وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء إله الأرض والسماء. والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Mune wa Allah godiya mai kowa mai komai cikin ikonsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa da ya ƙara ƙaddara saduwanmu a wannan lokaci mai tarin albarka. Muna roƙon Allah Maɗaukaki ya karɓi kyawawan ayyukanmu, kusakuranmu Allah ka yafe mana, Allah ka ba mu ikon gyarawa, Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce, Allah ka ba mu ikon binta, Allah ka nuna mana ƙarya ƙarya ce, Allah ka ba mu ikon guje mata. ‘Yan uwa, kamar yadda kuka sani, kusan ko da yaushe mukan zo mu ɗan faɗakar da al'umma, mu haskaka musu, wanda Allah ya yi nufinsa da ganewa, ya yi nufinsa da shiriya, sai ya karɓi abin da muke faɗi, sai ya zamanto mun tsira tare gobe alƙiyama. A gurguje ‘yan uwa, kamar yadda kuka sani, bisa ƙa'ida mu aƙidanmu ko abubuwan da muke kai ba ma ɓoye shi. Ƙarƙari mu zo da shi mu yi bayani. Idan Allah ya sa ka fahimta, to fa ni'ima, idan kuma baka fahimta ba, wannan daman fahimtarwa ba akan me yake ba, isarwa ne yake kanmu. Laisa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Lasta alaihim bimusaitir illa man tawalla wa kafar. Shi yasa mu kawai wa'azi muke, in alayka illa albalagh. Ballighu anni walau aya. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Dan haka karkari mu yi nasiha, mu yi nuni, mu yi ishara game da ɓarna da take ƙunshi a cikin littattafan wayannan bayin Allah ɗin. Ba ma gajiya, saboda daman Allah ya halicce mu ne don mu wannan aiki, saboda ibada ne. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Kuma haka malamanmu suka ɗora mu akai gurin karantar da al'umma, gurin wayar da al'umma, gurin fahimtar da al'umma tsantsar addinin Allah. Fatan mu Allah isa duk abin da za mu yi dan Allah, Allah ka karɓa mana, Allah ka azurta mu da ikhlasi, Allah kakka bar shedan ya shiga cikin lamarin mu duk abin da za mu, Allah ka sa mu fi ƙarfin sa, Allah ka karɓa mana. A gurguje wannan topic ɗin da zan tattauna a kai, wanda bayan na gama zan buɗe waya. Wato 'yan bida'a suna da wata halayya, yawa suna da wata halayya shine na ɓoye aƙidarsu. Sukan fito cikin mutane yayin da suka ga za a gano su, sai su fito su ringa ƙarya, su ringa ƙoƙarin istishhadi da zantukan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, wanda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah bari'un minhu, ba shi tare da su. Kuma duk abin da ka ji ya faɗi game da wani aƙida ba da su yake ba, wanda mun yi karatu akan wannan, musamman saboda su aƙidar su tana tikewa ne zuwa ga Ibn Arabi al-Hatimi, wanda kuma Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya yi bayani a cikin Al-Furqan bayna awliya'ir Rahman wa awliya'ish Shaitan. Yace fa inna Ibn Arabi wa amsalahu wa in idda'u annahum min as-sufiyyati fahum min sufiyyatil al-malahidati al-falasifa. Yace laysu min sufiyyati ahli al-ilmi. Yace ka Fudail bin Iyad wa Ibrahim bin Adham wa Abi Sulaiman ad-Darani wa Ma'ruf al-Karkhi hadda zuwa ƙarshe. Ibn Taymiyyah ya ce fa inna Ibn Arabi, lalle shi Ibn Arabi wa amsalahu da ire-irensa, wanda su ne irin su Sheikh Ahmad Tijani, wanda daga gurin Ibn Arabi suka kwankwaɗo wannan aƙidin. Ibn Taymiyyah ce to Ibn Arabi da ire-irensa wa in da'aw, ko da sun yi da'awar annahum min as-sufiyyati, cewa su suna daga cikin sufaye, Ibn Taymiyyah ya ce fahum min sufiyatil malahidatil falasifa, su suna daga cikin sufaye mulhidai wa'anda Allah ya ce wadharul ladina yulhiduna fi asma'ihi, masu ilhadi zindiƙai. Ibn Arabi suna cikin ire-irensu.
Yace laisu min sufiyati ahlil ilmi. Yace su ba su daga cikin sufaye ma'abota ilimi, ahli sunna kenan daga cikin sufaye. Yace fadlan an ayyakunu min mashayikhil kitabi was sunna. Yace ballantana ma su zamanto daga shehunai masana alqur'ani da hadisi, ahli sunna wal jama'a. Shi yasa Ibn Taymiyya in yana magana akan sufaye, ba su isa su zo gaban mu su istishhadi da zancen Ibn Taymiyya kan aqidar su ba, wallahi sai dai su keɓe su tara jahilai su gaya musu. Amma mu baka isa ka zo gaban mu ka ce Ibn Taymiyya yana baka kariya ba. Babu Ibn Taymiyya ba aqidarka. Aqidarka tana tikewa ne zuwa ga Ibn Arabi. Shi kuma Ibn Taymiyya tunda rayuwarsa ya sare jijiyar aqidar taka. Dan haka ka fito da aqidunka ka yi bayani. Mu idan suka yi irin wannan barna, ba ma irin abin da suke su ce ai ba a gane ba ne, ai kaza kaza, ai kaza kaza, ai kaza, ba ma irin wannan. Sai dai mu ɗauko littafin sai mu zo mu yi bayani, mu nuna kusakuransu inda ba su gane ɗin ba. Amma su ba sa taɓa yin haka, saboda duk lokacin da suka ɗauko littafin suka ringa karantawa, wallahi duk mutum mai hankali sai ya san kafirci ne a ciki. Ba shi buƙatar kawai su karanta, kasi sharhi, kasi ta'aliki. Wallahi suka fito da Jawahirul Ma'ani su karanto gurin da nake karantowa, wallahi sai ka tabbata tsantsar kafirci. Kasi fassara, kai kasi sharhi, kasu ƙarfafa zantukan da dalilai, kawai su shiru su karanto su gaba. Amma ba sa iya irin wannan. Amma mu in ka ɗauko littafin mu ka karanto muka ji kayi ba daidai ba, za mu ɗauko littafin mu zo mu ɗora hannunka a kai mu nuna ma kuskure kai. Amma su ba sa irin wannan, saboda yin bayanin ma ƙara yaɓa taɓo ne akan taɓo, asiri ne yake tonuwa. Shi yasa to akwai wani daga cikin 'yan ɗariƙa wanda mun taɓa zama da shi akan wannan ƙadiyyar, mun yi muƙabala da shi akan wannan ƙadiyyar, wanda a muƙabalar mun yi kamar awa 4 ina jin muna tattaunawa. Ni na zo da ƙadiyya da ke cikin wannan littafin Kashiful Ilbasa an Faidatul Khatmi Abul Abbas, wanda asalin muƙabalar yanda aka fara ta shine akwai wani daktor ɗan gidan Sheikh Dahiru Bauchi, shi ya zo wannan fejin yana karatu, sai na je na ritsa shi. Da na ritsa shi ne na yi masa tambaya, sai ya kasa ba da amsa. Sai ya ce ai wannan ba magana ba ne na yanzu, sai dai a sa lokaci. Sai na ce to ya sa mana lokaci ni da shi mu zo mu zauna. Wato da suka tabbata in ya yadda muka zauna da shi tabbas sai ya ji jiki, shine suka lallaba suka turo ɗaya daga cikin yaransu, wanda na zo akan ya gamsar da ni. Ni na zo ina da ishu, ina da abin da nake ganin ba haka ba a cikin wannan littafin, don haka a zo a gamsar da ni. Sai da muka yi kusan awa 4, amma ƙarshe sai gashi shi karan kansa yana i'tirafi cewa bai gamsar da ni ba, yana wai in dawo a ci gaba. Ni kuma ina ai ba zan da ba, saboda mutumin da ka zo ka ɗauko littafinsa, littafin fa ba wani babban littafi ba ne, ka ga littafin, kuma a cikin wannan littafin akwai mas'aloli da yawa. Ka ga fa littafin, ga littafin, a cikin littafin kuma akwai mas'aloli da yawa. Mas'ala ɗaya aka ɗauka kawai a tattauna. In ka haɗa pages da ya tattauna kan wannan mas'alar, bai fi pages 10 ba akan wannan mas'alar dai. Amma awa 4, awa 4 baka iya ka gamsar da mai shi ba, kuma wai ka ce wai ya dawo ku ci gaba. To ka gaya masa ne, mutumin da bai gaya ma abin da zai gamsar da kai ba a awa 4, to a ƙara masa wa'insu awoyin yayi me? Shi yasa daga ƙarshe na ce ba zan dawo ba. To wanda bayan haka daga cikin mabiyansu akwai wanda in ba ku manta ba na zo da shi nan live, yayi kira na, wani wanda yake tafsiri a Lagos yayi kira na cewa shi ya rasa ina ne matsayan na muƙabalar da muka yi, ba a ƙare ba ai.
Shi wannan aƙida da nake so in jingina wa Shehu Ibrahim ba aƙidarsa bace. Wanda muka yi da shi, zan zo da shi nan live, in ba ku manta ba sai da na zo da shi live, ya ce na buɗo wajen, na buɗo wajen, na faɗi shafi, na gama komai, sai ya gudu. Sai ya gudu shi mai shi wanda kun ga haka live mun yi a nan. To sai gashi wannan bawan Allah ɗin ya ci gaba, ya ƙara zuwa yana ƙara wa'annan zantukan, yana janyo Majmu'ul Fatawa na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. To har yanzu ina kan wannan aƙidar. Ibn Taymiyyah yana magana ne akan sufaye wanda suke hanya ta gaskiya, wanda ba su kauce ba, ba zindiƙai ba, cewa in suka ce sun ga Allah, suna nufin sun ga Allah da zuciya, ba wai suna nufin fa. Ibn Taymiyyah yana suna nufin in suka ce sun ga Allah, suna nufin sun ga Allah da zuciya ba da ido ba. Amma wallahi Shehu Ibrahim in ya ce waliyi zai iya ganin Allah ko ya ga Allah, wallahi ba da zuciya yake nufi ba, da wannan idan yake nufi. Kuma haka ya rubuta cikin wannan littafin. Da aka karanto zancen Ibn Taymiyyah gurin a ce za a ba wa wancan zancen kariya ko wannan zancen da ke cikin wannan littafin, to ba dai a gaban Alkanawi za ka yi ba, sai dai ka koma ka tara jahilai ka gaya musu. Shi yasa na zo da littafin kuma zan buɗe na karanto wajen. Har yau ban samu ɗan ɗariƙar da zai gamsar da ni ba ya yi min bayanin cewa Shehu Ibrahim ba yana nufin da ido na nan na goshi wali zai iya ganin Allah ba. Wallahi ba wanda zai iya gamsar da ni, sai dai ya yarda aƙidar Shehu Ibrahim ce. Amma mutukar ya ce ba tasa bace, to ba zai iya karewa ba, saboda abu ne wanda ya rubuta da ilimi. In kuma ka bi ƙa'idodin ilimi zaka fahimci abin da yake nufi. Shi yasa dan haka wannan bawan Allah ya ƙara zuwa ya ɗauko zancen Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kamar yadda suke tara jahilai su gaya musu, ya koma ya tara jahilai yana gaya musu. Dan haka yanzu abin da zan yi, zan fara sawa, ku yi haƙuri, zan fara sawa ya fara yin bayanin shi Ibn Taymiyyah din, sannan kuma sai in duba na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah din ko kuma na Shehu Ibrahim din, sai in ga me alaƙar wancan da wannan, sai in buɗe waya da shehu da ɗalibi da muridi da kowaye ɗan ɗariƙa ya kira ga littafin a hannuna. Ka ɗauko littafin ka ajiye a gefe, mu tafi ni da kai. Wallahi sai na karanta ma, kuma sai na koyar da kai aƙidar Shehu Ibrahim ce, ganin Allah da wannan idan ba da idan zuci ba. Tsaya ya bayani mu je.
Na ga Allah. Kaga su idan za su
Ku yi haƙuri, ina so ne wannan ɗin ya fito.
Na ga Allah. Kaga su idan za su ɗauko fasarar su ce ka ce ra'aytu Allah, na ga Allah, da su ce ana nufin an ga Allah ido.
Gashi nan nan.
Na ga Allah. Kaga su idan za su ɗauko fasarar su ka ce ra'aytu Allah, na ga Allah, da su ce
Ku yi haƙuri, ina so.
Na ga Allah. Kaga su idan za su ɗauko fasarar su ce ka ce ra'aytu Allah, na ga Allah, da su ce ana nufin an ga Allah ido da ido ne. Ibn Taymiyyah sai da ya buga misali da wannan wajen tsawatar wa jahilai kar su ɗauko maganganun su bai su ce da su yi hawan kawara ma waɗannan maganganu. Daga cikin maganganun da Ibn Taymiyyah ya yi misali cikin Majmu'ul Fatawa, ya ce summa zakara itlaqahum lafzar ru'yati bit taqyid, fa qala kasiran ma yaquluna ra'aytu Allah. وذكر عن جعفر بن محمد قوله لما سئل هل رأيت الله حين عبدته؟ قال رأيت الله ثم عبدته. فقال السائل كيف رأيت الله وعبدته؟ قال لم تره الأبصار بتحديد الأعيان، ولكن رؤية القلوب بتحقيق الإيقان. Ibn Taymiyyah ce idan ka ji su bai suna ce na ga Allah, na ga Allah, na ga Allah, na ga Allah, wannan sukan faɗa ba suna nufin ganin Allah da ido da ido bai. Wani lokaci an tambayi Ja'far ibn Muhammad, aka ce masa yaya ka bauta ma Ubangiji? Yace na ga Ubangiji sai na bauta ma Ubangiji. Sai wani ya ce masa to yaya za ka ce ka ga Ubangiji? Yace lam tarahul absar, ido ba sa ganin Allah, bi tahdid al-ayan, da kwaye ido, walakin ru'yatul qulubi, gani irin da zukata, ru'yatul qulub bi tahqiq al-iqan, da tabbatarwa irin na ahlul yaqin.
Ina da wani korafi ne yanzu ma na ga an tuna mini, saboda akwai wani malamin da ya zo a nan yana karatu. Sheikh yana ta kiransa Ibrahim Yas, muka hana, muka ci ya kara masa girman shi. Sannan na ga su ma suna ba da korafin a tunda mu ma mun hana musu nasu, gaskiya kamata a nan Ibn Taymiyyah Sheikh a kara masa wannan girma bi ma'ana.
To, kun ji abin da ya karanto, ya ce sufaye idan suka ce wato sun ga Allah suna nufin da zuciya, ya karanto Majmu'ul Fatawa. To Shehu Ibrahim ba haka yake nufi ba, kuma ba haka ya ce ba. Kuma idan kuka nutsu don mu fahimci karatu, za ku tarar da abin da yake nufi ya saɓawa na Ibn Taymiyyah. Daman asali kamar yadda na yi topic, idan Ibn Taymiyyah yana magana sufaye na magana fana'i ko wani abu, ba da irin su Shehu Ahmad Tijani yake ba. Na sare wannan jijiyar tintin, saboda Sheikh Ahmad Tijani da irin su Ibrahim Inyas, Sheikh Ibrahim Inyas, sun ɗauko aƙidar su ne daga Ibn Arabi. Shi kuma Ibn Arabi, Ibn Taymiyyah baya lissafa shi daga cikin sufayen da yake bawa uzuri, baya lissafa shi daga ciki, yana lissafa shi daga cikin zindiƙai. To bisa adalci, idan Ibn Taymiyyah yana magana ba da ku yake ba, shine saboda ku asalin kuma mummuna ne a wajen Ibn Taymiyyah, wanda su a ƙa'idarsu in suka ce ash-Shaykhul Akbar al-Kibritul Ahmar, idan suka ce ash-Shaykhul Akbar al-Kibritul Ahmar, suna nufin Muhyiddin bin Arabi al-Hatimi, wanda zaka ga Ibn Taymiyyah cikin Al-Furqan baina Awliya ar-Rahman wa Awliya ash-Shaitan, in ka biyo kana karantowa zaka ji inda yake faɗin aqidar su. Shi Ibn Arabi daga cikin aqidarsa waliyai sun fi annabawa. Haka Abul Fatih al-Miskin na Maiduguri ya zo fejin Sarki Zaki ya tabbatar da wannan aqida, wanda mu ahli sunna, kamar yanda Imam Tahawi ya faɗa a cikin Al-Aqidatu Tahawiyya, cewa wala nufaddilu ahadan min al-awliya'i ala ahadin min al-anbiya'i alayhimus salam. Yace wa naqulu nabiyyun wahidun afdalu min jami'il awliya. A aqida na ahli sunna wal jama'a, cewa ba ma fifita wani ɗaya cikin waliyai akan wani daga cikin annabawa, ba ma fifitawa. Yace kuma wa naqulu, muna cewa nabiyyun wahidun, annabi guda ɗaya a wajen ahli sunna kenan, annabi guda ɗaya afdalu min jami'il awliya, ya fi dukkanin waliyai. Annabi ɗaya ya fi dukkanin waliyai in ka tattara su. Wannan a aqida ta ahli sunna kenan, ta sahabbai, ta tabi'ai, ta tabi'ut tabi'ina. Amma a aqida na shi Ibn Arabi, na shi Sheikh Ahmad Tijani, na shi Sheikh Ibrahim Inyas, na shi Sheikh Abul Fatih Al-Miskin na Maiduguri dan Tijjaniya, akwai annabin da ko akwai waliyin da ya fi wa'insu annabawa, wanda shi ya ɗan togace ni. Amma shi Ibn Arabi annabawa ne gaba ɗaya, ba wani togacewa wai wannan annabi da wannan annabi. Shi da ya zo sai ya taƙiya ya ce waɗansu, amma asalin aƙidar annabawa ne. Kamar yadda na taɓa danna mana wani ɗan Ghana yake faɗin cewa Shehu Ahmad Tijani ya ce matsayinsa a wajen Allah babu wani annabi ko mala'ika da zai kusanci wannan matsayi saboda girman matsayinsa ko kuma ƙanƙantan matsayinsa ko wannan. Ya ce a matsayinsu a wajen Allah kenan. To haka aƙidar take. To shi yasa a gurguje shi Ibn Arabi idan ana maganar sufaye Ibn Taymiyyah yana yi, to ba da irin su yake ba. To kai kuma da kake mabiyin shi Ibn Arabi, to kada ka zo ka ɗauko zancen Ibn Taymiyyah ka ce zai baka kariya, saboda asali ma ba da ku yake magana ba. Shi yasa ganin Allah da Ibn Taymiyyah yake bayani akai, sufaye in suka ce sun ga Allah, irin su sufaye kamar yanda ya kawo misali, kamar irin su Fudail bin Iyad, kamar irin su Abu Sulaiman Ad-Darani, kamar irin su Ma'ruf al-Karkhi, an gane, kamar irin su Ibrahim bin Adham, ya kawo misalin su a cikin Al-Furqan.
Amma su Ibn Arabi ya ce a'a, su suna daga cikin mulhidai, saboda a wajensu suna ganin ai inda suke karɓowa su ba sa karɓowa ta hannun manzo, shari'arsu da iliminsu, a'a, daga gurin Allah suke karɓowa. Yawwa, har aka ce yana gorantawa ma mutanen zamaninsa cewa su suna karɓar iliminsu ne matacce daga matattu, shi kuma iliminsa yana karɓa ne daga hayyul ladhi la yamut. Shi yasa aqidar ku daban take da aqidar waɗanda Ibn Taymiyyah yake magana akai. Da haka littattafan ku su ne za su tabbatar mana. Wannan littafin Kashiful Ilbas ne. Idan kai ɗan ɗariƙa ne, ka ɗauko shi ka ajiye shi a gabanka. Idan na buɗe waya sai ka ɗauko ka buɗe, sai in karanta ma. Dan na ga ba kwa fahimta, akwai alama ba kwa fahimta ko taƙiya kuke wa jama'a. Saboda kun san in kuka bayyana zahirin aqidar ku za a fahimci cewa kafirci ce. Sai ku zo ku tara jahilai ku ringa ha'intar su, kuna karanto abubuwa kuna cakuɗawa, ko ku karanto abin da baya cikin littafi, ko ku jingina wata magana ga wani malami wanda bai taɓa yin magana a kanta ba, bai ma faɗe ta ba, ku ce shi ya faɗi, ko ku ce yana cikin littafi kaza baya ciki, ko ku canja fassara. Wannan kamar yadda nake bayani akai, wannan sifa ne daga cikin siffofin Yahudawa. To cikin wannan Kashiful Ilbasa an Faidatul Khatmi Abul Abbas, wanda na danna yayi bayani cewa ai su sufaye idan suka ce sun ga Allah suna nufin ganin zuci. To shi Shehu Ibrahim ba wannan ba ne. Kamar yadda ka san a zaman mu baka bani amsa ba, baka gamsar da ni ba, ka ringa sai na da nace ba zan da ba. To har yanzu kuma har yanzu ina kan wannan fahimtar, kuma in dai za a ɗauko littafi a karanta sai an tabbatar da ita. Shehu Ibrahim a wajensa wali yakan iya ganin Allah da wannan idan, da wannan idan, ba wai da zuciya ba. Sufaye na da Ibn Taymiyyah yake magana, idan suka ce ganin Allah suna nufin da zuci, in suka ce ganin Allah suna nufin da zuciya, amma ku kuna nufin da wannan idan. Na haka aqidar ku daban take da tasu. Wannan littafi na Kashiful Ilbas an Faidatul Khatimi Abil Abbas, gashi nan Sheikh Ibrahim yayi fasali guda, gashi nan zan karanto fasali. In ka duba cikin shafi na 147, shafi na 147, zan ƙara maimaita shafin, ka riƙe littafin a hannunka. Shafi na 147, shafi na 147, Kashiful Ilbasa an Faidatul Khatimi Abil Abbasi, shafi na 147, ka ɗauko littafin sannan mu je mas'alar. Yace al-faslu thalis, fasali na uku, ya ce wa huwa al-faslu tasi'u min fusulil kitabi. Yace shi wannan fasali na uku, ya ce shine fasali na tara cikin fusul, fasalai na wannan littafi, na littafin. Yace fi tahqiqir ru'yati, wato cikin tabbatar da gani, ar-ru'ya. Yace allati tadda'i rijalu, ganin ita wacce sufaye suke da awatta sun yi ta. Kaga wannan daban kenan. Ka dubi hatta dalalatul wato siyaq ɗin, an gane dalalatul alfaz da kuma dalalatul siyaq, zaka fahimci abin da Shehu Ibrahim yake nufi. Shi yasa akan fahimci karatu da ilmul ala. Yace fi tahqiqir ru'yati, cikin tabbatar da gani, allati tadda'i rijalu, wacce sufaye mazaje kenan, su ne sufaye suke da awatta. Kaga ɗaya kenan. Sai ya ce wa ma qala al ulama'u, da kuma abin da malamai suka faɗi. Kaga topic biyu ne. Akwai fi tahqiqir ru'ya allati tadda'i rijalu, ɗaya kenan. Sannan kuma wa ma qala al ulama'u, da kuma abin da malamai suka faɗi fi ru'yati zatil bari jalla wa'ala, cikin ganin zatin Allah mai girma da ɗaukaka. Kaga abu biyu zai tattauna. Akwai ar-ru'ya, akwai tahqiqir ru'ya allati tadda'i rijal a gefe. Sannan kuma akwai ma qala al-ulama'u fi ru'yati zatil bari jalla wa ala. Abu biyu zai tattauna akai.
Akwai irin gani wanda suke magana a kai, su sufaye suke magana a kanta. Ita ce wacce to za a iya cewa ai da zuciya, idan suka ce wannan ganin suna nufin da zuciya. Sannan kuma da ya zo sai ya ce wa ma qala ulama'u, da kuma abin da malamai suka faɗi. An gane? Fi ru'yati zatil bari jalla wa ala, cikin ganin zatin Allah. Abu biyu zai tattauna. To zaka ga wannan wa ma qala ulama'u inda zai tike. Ta nan ne zai ce ma wali zai iya ganin Allah. Saboda me? Zai kama hujja. To ganin Allah kuma ba yana nufin wai ganin Allah wai da zuciya ba, ba wannan ba. An gane? Ba wannan ba. Ba wannan ganin Allah da zuciya ba. Sai ya ce a nan ya ce fa aqulu wa billahi tawfiq huwa al-hadi bimannihi ila sawa'i tariq. I'lam anna al-qauma yatakallamuna bi alfazin fi istilahihim laysat ala zahiriha ولا يعرفها إلا من شرب من مشاربهم وربما أنكرها أعمى البصيرة المحروم. To muje. To wannan duk wani gabatarwa ne, yana yin bayani akan suna da wa'insu alfaz wanda suke faɗinta, suke faɗin su wanda ba a zahirin su ba ne. An gane, ake amfani da su. Don haka mutum kada yayi inkari sai wanda ya kwankwada daga makonkwadarsu, wato sai wanda kamar ya shige su haka, saboda suna da wa'insu istilahat nasu. To da ya zo bayan ya gama bayani akan gani na zuciya, sai ya hakaito ya naƙalto wani zance a cikin Ar-Risalatul Qushayriyya. In ka duba cikin shafi can inda na karanto ma, na karanto ma ne can a cikin shafi na 147, nan kuma zan karanto ma inda ya tabbatar da ganin Allah da wannan idan. Yace wali zai iya yaga Allah da wannan idan wali. Idan suka ce wali, kai ka san wayanda suke nufi, suna nufin su. Yawa, idan suka ce waliyai suna nufin su kenan. In ka duba cikin shafi na 141, shafi na 141, 141, a'a, cikin shafi na 151 zan karanto yanzu. 151, shafi na 151, shafi na nawa? 151, cikin mai Kashiful Ilbas. Yace wa qala, ya faɗi fi Risalatul Qushayriyya, ya faɗi a cikin Ar-Risalatul Qushayriyya ma nasuhu, abin da ya nassanta. Yace faslun, fasali. Fa in qila, idan aka ce za su faɗi aqidarsu, a aqidarsu ana iya a ga Allah da wannan idan ko ba a iya a ga Allah da wannan idan a aqidar kuku. Yace fa in qila, idan aka ce hal tajuzu ru'yatullahi bil absar al yawm, ya ce hal tajuzu, idan aka ce shin tana halatta, mecece ita ru'yatullahi, ganin Allah, shin tana halatta bil absar al yawm, da wayannan idan duna, jam'u basar, kaga al basaru shine wannan, al absar da yawa kenan. To fa in qila, idan aka ce a aqidarsu, zai yi bayanin aqidarsu. Fa in qila, idan aka ce hal tajuzu ru'yatul bari, shin ganin Allah tana halatta bil absar, da idan dina wa'annan, al yawm, a yau, fi duniya, a nan duniya, shin tana halatta ala jihatil karamati, a bisa fuskar karama, a ce dan karama zai iya yiwa wali ya ga Allah da wannan idan? Shehu Ibrahim ya nikalto ne, kuma zai yi tarjihi wa aqidarsa, zai yi tarjihi wa aqidarsa da kansa. Zan karanto a gaba, zai yi tarjihi me aqidarsa akan wannan abu. Amma wannan tambaya ce a cikin Ar-Risalatul Qushayriyya, shin zai yi saboda karama a ga Allah da wannan idan a nan a duniya, zai yi saboda karama? Abin da ya ce kenan. Sai ya ce fal jawabu anhu, amsa game da wannan tambaya shine annal aqwa. Nan zaka iya jin ƙanshin jiyo zance guda biyu. Annal aqwa ismu tafdil ne, akwai qawi akwai aqwa.
To da zai ba da amsa sai ya ce fal jawabu anhu, amsa game da wannan tambaya, annal aqwa, lallai mafi ƙarfi, fihi, cikin wannan mas'ala ko cikin wannan zance, annahu la yajuzu, tsaya ka ji, annahu la yajuzu, cewa baya halatta a ga Allah da wannan idan na goshi. Aqwa, kaga akwai ƙanshin cewa zance biyu ne, akwai qawi, akwai aqwa. To annal aqwa, an ce a gurin ba da amsa, wannan yana hakaito abin da ke cikin ar-risalatul qushayriyya ne, cewa annal aqwa, zance mafi ƙarfi, fihi, a cikin wannan shi ganin Allah ɗin da wannan ido, annahu la yajuzu, cewa baya halatta, saboda me? Li husulil ijma'i alaihi, saboda samun ijma'i akan wannan abu. An yi ijma'i, malamai sun haɗu akan bu za a ga Allah ba da wannan idan na nan a nan a duniya saboda karama. Ba wani wali da zai ga Allah saboda wai karama da wannan idan. Sai ya ce walaƙad sami'tu al-imama Abi Bakr bin Fawrak yahki an Abil Hasan al-Ash'ari. Yace na ji Imam Abu Bakr bin Fawrak yana hakaitowa, yahki, yana hakaitowa, an Abil Hasan al-Ash'ari, daga Abul Hasan al-Ash'ari, a aqidaku kenan, a aqidaku, annahu, cewa shi Abul Hasan al-Ash'ari ya ce, annahu qala, cewa shi ya ce, fi zalika qawlaini, a cikin hakan akwai zance guda biyu. Kaga da bayan an kawo ijma'i ne, ba zai yi saboda karama wali ya ga Allah ba, saboda karama wali ya ga Allah ba zai yi ba a nan a duniya. Sai aka ce ijma'i ne. Sai kuma aka ce, sai shi ya ƙara cewa ya ji, wato wannan duk yana cikin ar-risalatul qushayriyya, ya ji Abubakar bin Fawrak yana hakaitowa daga Abul Hasan al-Ash'ari annahu qala fi dhalika qawlaini, cewa a cikin hakan akwai zance guda biyu fi kitabin ru'ya, cewa wato an ce zai yi wali ya ga Allah da wannan idan nasa, sannan an ce kuma ba zai yiwu ba. Amma da ka kumanta ijma'i aka hakaito, da ijma'i aka hakaito. To tsaya mu ji fahimtar Shehu Ibrahim shi kuma. Wannan shafi na 151 na karanta, sai ya kawo ƙarshe. Sai Shehu Ibrahim shafi na 152 zai faɗi aƙidarsa. Shi yasa na ce a aƙidarsa za a iya ganin Allah, a aƙidarsa ƙuri da muzu da wannan idan kuma ba wannan ba, saboda karama wacce ce ai waliyai su kenan, su ne waliyai. To shafi na 152 Shehu Ibrahim ya ce ƙultu, ga aƙidarsa zai faɗi. Ƙultu, Shehu Ibrahim ya ce na ce, shafi na 152, Kashiful Ilbas, 152, 152, Kashiful Ilbas. Shehu Ibrahim zai faɗi aƙidarsa na ganin Allah da wannan idan, bayan ya naƙalto abin da ke cikin Ar-Risalatul Qushayriyya, cewa da an ce ijma'i ne baya halatta, sannan aka ce a akwai wani zancen. Kai ka taɓa ganin an yi ijma'i sannan an zo an karya kuma ijma'i? Wannan Allah maɗaukacin sarki ya sa mu dace. To Shehu Ibrahim zai faɗi shi aƙidarsa. Shehu Ibrahim cikin shafi na 152, ina maimaita ne don ka ɗauko littafin. Shehu Ibrahim ya ce ƙultu, na ce, ƙultu, inji Shehu Ibrahim ya ce na ce, wa qad sahha, haƙiƙa ya inganta, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam ra'ahu, lalle annabi sallallahu alaihi wa sallama ya gan shi. Wa qad sahha, haƙiƙa ya inganta, wa qad sahha, inji Shehu Ibrahim yake wannan maganar. Wa qad sahha, haƙiƙa ya inganta, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama ra'ahu, lalle annabi sallallahu alaihi wasallama ya gan shi, shi wa Allah kenan. Lailatal Isra'i, daren da aka yi Isra'i da shi, aka yi tafiyar dare da shi har zuwa fadar Allah. Aka yi lailatul Isra'i da shi, a daren da aka yi tafi da shi.
Manzon Allah ya ga Allah. Shehu Ibrahim ya ce ya inganta. Shi zai faɗi fahimtarsa na ganin Allah. Wa qad sahha, haƙiƙa ya inganta. Annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam ra'ahu lailatal isra'i. Cewa manzon Allah ya ga Allah a daren Isra'i. To tsaya ka ji inda suka faki. Tunda manzon Allah ya ga Allah a daren Isra'i, Shehu Ibrahim ya ce kuma ya inganta, sai ce wa ma jaza, nan zai fake ya nuna cewa wali ma ai zai ga Allah. Wa ma jaza an yakuna mu'jizatan nabi, abin da zai iya, abin da ya iya ya zamanto mu'jizar annabi, ya juzu, to wannan abin zai iya yiwuwa an yakuna karamatan liwaliyin, ya kasance karama ga wani wali. In dai manzo Allah ya ga Allah, to wali ma zai iya ganin Allah. In dai manzon Allah ya ga Allah, tunda ya ce ya inganta manzo Allah ya ga Allah, to wali ma zai iya ganin Allah. Shine wa ma jaza an yakuna mu'jizatan nabi, abin da zai iya ko abin da ya yuyu ya zamanto mu'jizar annabi, to ya juzu an yakuna karamatan liwaliyin. Dan haka wannan abu zai iya zamantowa karama ga wani waliyi. Yace wala farqa bainahuma, babu bambanci a tsakanin karama da mu'jiza, illa tahaddi, sai dai ta'addi, shine ka kalubalanci mutum ala sahihil maqbul, akan ingatacce kuma karɓaɓɓe. To kaga wannan shine aqidar Shehu Ibrahim na ganin Allah. Ya rajjahar dan ya ce qultu wa qad sahha anna an-nabiyya ra'ahu lailatul isra'i, ya ce ya inganta annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga Allah daren Isra'i. Tunda manzo Allah ya ga Allah, to wa ma jaza an yakuna mu'jizatan nabi yajuzu an yakuna karamatan liwaliyyin. Dan ma ka gane duk abin da annabi yayi wali zai iya yi, sai ce wala farqa bainahuma illa tahaddi. Kawai shine bambancin tahaddi, shine bambancin ala sahihil maqbul. Kaga wanda shi Shehu Ibrahim ya ɗauka kenan, shine ala sahihil maqbul. Da haka a aqidar Shehu Ibrahim wali zai iya ganin Allah. Shi yasa wanda zai zo ya ce ma ai sufaye in suka ce kaza, yana ɗauko zancen Ibn Taymiyyah, ga abin da ke cikin aqidar Shehu Ibrahim na zancen cewa wai su sufaye waliyai kenan. Dan idan kuka ce sufaye kuna nufin waliyai, idan suka ce sun ga Allah suna nufin gani na zuciya. To Shehu Ibrahim ya ce za ma su iya ganin Allah ɗin da wannan ido, da wannan ido na nan. Dan abin da zai nuna ma da ido ne, farko ka ce ai mas'alar in ka koma baya shafi na 151 cewa akai fa in qila hal tajuzu ru'yatullahi bil absar al yawm, aka ce da idan dina, shi yake tattaunawa akai bil absar al yawm, da idan dina. Sai kuma a bayan shafin shafi na 152 sai ya ce qultu, nace wa qad sahha, inji Shehu Ibrahim, ya inganta annan nabiyya sallama ra'ahu lailatul isra'i. To yanzu sai ka ce a wajen Shehu Ibrahim da me annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga Allah? Ba zai ce ma da zuciya ba, zai ce ma da menene? Da wannan idan ne, da idan nan a aqidarsa ya ga Allah, da idansa, ba wai da zuciya manzon Allah ya ga Allah a aqidar Shehu Ibrahim ba. Shi yasa kuma aka ce bil absaril yau, bil absar aka ce al yau fi dunya ala jihatil karama, shine abin da ke shafin baya. Sai kuma ya zo ya rajjahar, ya zaɓi shi fahimtarsa. To ya inganta manzon Allah ya ga Allah, da me manzon Allah ya ga Allah a aqidar Shehu Ibrahim? Da wannan idan. To tunda manzon Allah a aqidar Shehu Ibrahim ya ga Allah da wannan idan, to wa ma jaza an yakuna mu'jizatan nabi yajuzu an yakuna karamatan liwali. Shi ma wali ai zai iya ganin Allah din, kuma wali idan suka ce wali, wa'annan sufaye dai suke nufi. Kaga wannan kar muke kallon kowa da kuka gamu. Ga littafin ku, in kana so ka gamsar da ni ba haka ba, ɗauko littafin ka ajiye a gaban ka. Gashi na faɗi shafi, ɗauko ka ajiye, sai ka ɗauko mu tattauna, mu duba dalalatul alfaz, mu duba qara'in da kuma siyaqul kalam na cewa wannan shine aqidar Shehu Ibrahim.
Wannan shine aqidar Shehu Ibrahim ta hanyar ilimi, ba wanda ya isa ya zo ya kautar da wannan aqidar ta Shehu Ibrahim. Yawa, shi yasa daga cikin abiyat ɗin da ya ringa kawowa a gaba, ya kawo abiyat ɗin da suke magana akan ganin Allah, ganin Allah me da ido. An gane, da wannan ido dai a cikin baitukan gashi ya ce a cikin shafi na 149, 149, sai ya ce wa ru'yatil ilahi bil absari tajuzu inda ahli istibsari. Kaji fa, wa ru'yatul ilahi, ganin Allah, a cikin littafin Shehu Ibrahim shafi na 149 ya kawo baitin nan, ya ce wa ru'yatul ilahi, ganin Allah, bil absari, da idan dina, bil absari, da idan dina, tajuzu, tana halatta a ga Allah da idan dina, inda ahlil istibsar. An gane, a wajen waɗanda suke da ido. Yawa, su wayannan za su ga Allah. An gane, za su ga Allah, yana halatta su su ga Allah. Kuma kai ka san idan suna maganar waliyai, suna maganar dai wa'annan dai shewunan nasu, su ne waliyan da suke ganin Allah da ido. Wannan shine. To yanzu mu koma mi naƙadi ga zantukan Shehu Ibrahim, mi naƙadi ga shi, kuma naƙadi na ilimi, ai Shehul Islam ne. Amma tabbas mu muna duba mutum me ya faɗi. Wani kada ya zo ya ce a ai Ibn Taymiyya kaza, a tunda aka samu waɗanda suke yin naƙadi ga zancen Ibn Taymiyya, kuma a duniyar ilimi ba duniyar jahilai ba, kai ka san ko shi Shehu Ibrahim, ko Shehu Ibrahim ya san cewa Ibn Taymiyya ba wai sa'ansa ba ne, ko Shehu Ibrahim ya sani, saboda ɗaliban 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 Ibn Taymiyya ma Shehu Ibrahim yana rissuna musu na Saudiya, su Bin Baz, su Uthaymin, yana jinjina musu in ya je gaban su kuma rissunawa yake ɗaliban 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 Ibn Taymiyya. In kana so ka san Ibn Taymiyya wane ne, ɗauko wannan littafin, littafin Imam Suyuti, Tabaqatul Huffaz na Imam Suyuti, sufi ne, kuma ko Shehu Ibrahim yana sarawa shi Imam Suyuti. Idan ka duba cikin shafi na 100 cikin wannan littafi Tabaqatul Huffaz, shafi na 521, tsaya ka ji abin da shi Imam Suyuti yaban da yake da jinjina da yake wa Ibn Taymiyyah. Yace Ibn Taymiyyah da ya zo gurin bayani akan tarjamarsa, ya ce ash-shaykhu al-imamu al-allama al-hafiz an-naqid al-faqih al-mujtahid al-mufassir al-bari'u shaykhul islam alam az-zuhad nadirat al-asr taqiyuddin Abul Abbas bin Ahmad bin al-Mufti Shihabuddin Abdul Halim ibn al-Imam al-Mujtahid Sheikh Mujaddiduddin Abdussalam bin Abdullah bin Abil Qasim al-Harrani. Yace ahad al-a'lam wulida fi Rabi'il Awwal sana 61 wa 600 wa sami'a, hadda ya karasa haka. Tsaya ka ji kirarin da ya masa. Da ya zo gurin tarjamar Ibn Taymiyyah, Imam Suyuti fa malamin hadisi sufi kuma wanda gabe yake da Shehu Ibrahim a sufancin, amma ilimi a komai gabe yake da shi. Da ya zo gurin Ibn Taymiyyah ya ce ash-shaykhu, shi Ibn Taymiyyah shine ash-shaykh. Sannan ya ce al-imam, shine al-imam. Ya ce al-allama, mai yawan sani, shi Ibn Taymiyyah. Ya ce al-hafiz, kai ka san idan aka ce mutum Hafiz a ilimin hadisi abin da ake nufi. Ya ce an-naqid, wanda ke naƙadi ya warware zancen mutum. Shi yasa 'yan biɗa suka fi zagin sa. Yawa, zaka ga suna zagin Ibn Taymiyyah ba dan komai ba saboda me? Shewunansu ya casa shewunansu ne. Duk zagin duk wata shubaha da wata biɗa da suka kirkiro suka cusa da damfara da 419 na cewa walihi ne, Ya zo ya ta damfara jama'a. Ibn Taymiyyah ya tona asiri ga kakanninsu a biɗa kenan. Shi yasa ya ambace shi da annaqid, wanda ke naƙadi. Yace al-faqihu, malamin fiqihu, masanin fiqihu, al-mujtahid. Kaji Imamu Suyuti ya ce wa Ibn Taymiyyah mujtahidi ne. Yace al-mufassir, ya ce malamin tafsiri ne. Sannan ya ce al-bari, akan ce mutum, akan ce al-bari bi ma'ana faqa nuzara'ahu fi amrin. Idan aka ce al-bari'u shine allazi faqa nuzara'ahu fi amrin, wanda ya keta tsaransa, shi ya tsere su, a gaban su yake, inji Imamu Suyuti. A gaban su yake, ya tsere su sa'anninsa. Ibn Taymiyyah ke wannan kirarin, shine al-bari'u. Sannan ya ce Shaykhul Islam. Imamu Suyuti sufi ne, ya ambaci Ibn Taymiyyah da Shaykhul Islam. Shi yasa shekuka ta Ibn Taymiyyah hakku daga cikin shewunanku suna tabbatar da ita ga Ibn Taymiyyah. An kani mutum ya zo kowa ya sai waye ya ce masa Sheikhul Islam, ɗauko ka ce sufayen ne suke gaya masa, ɗauko irin su Imamu Suyuti. In kuma ya ce jahilci ne a ambaci Sheikhul Islamu da cewa Sheikhul Islam, to sai ka ce jahilan suna can a farko, yawa su ne na farko. Wanda kuma wannan mutum da ya da kunya a ilimi na sufanci ya dubi Imamu Suyuti ya ce masa jahili. Ai idan babu malamai a cikin su, idan shi bai zama to malami a cikin sufaye ba, babu malami duk duniyar sufanci. Dan haka ya ce wa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah Sheikhul Islam. In ka duba Tabaqatul Huffaz, shafi na 521, 521 na Imamu Suyuti, ya ce Sheikhul Islam yana magana akan Ibn Taymiyyah, ya ce alamuz zuhad nadiratul asr, ya ce wanda kaɗan ne irinsa a wannan lokaci, kaɗan ne a wannan zamani, wato yana da wahalar samu irin Ibn Taymiyyah, inji Imam Suyuti a wannan lokaci. Yace Taqiyuddin Abul Abbas Ahmad bin al-Mufti Shahabuddin Abdul Halim bin al-Imam al-Mujtahid Sheikh Mujaddid Abdussalam bin Abdullah bin Abil Qasim al-Harrani, ya ce ahadul a'lam, ɗaya daga cikin manya-manyan maluma duk Ibn Taymiyyah yake gaya wa Imam Suyuti. Yace wuli da an haife shi fi Rabi'il Awwal sana 661. Sannan ya faɗi daga cikin malaman da ya ji daga gurinsu, sai ya kawo akwai Ibn Abdidda'im, sannan ya ce kuma da wa'yansu. Ya zo ya ce ya kula, ya ba wa kulawa a gaba, yake ƙara cewa ya ba wa kulawa ga ilimin hadisi, wa kharraja wantaka wa bara fi rijali wa ilalil hadisi wa fiqihi wa fi ulumil islam wa ilmil kalam wa ghairi zalika. Duk yana kirari ne wa Ibn Taymiyyah. Yace ya kula da ilimin hadisi, wa kharraja, yayi takhriji. Mun san abin da ake nufi da takhrij ga ɗaliban ilimi. Da aka ce kharrij hadal hadis, shine kayi azwil hadis ila aslihi. Yana littafi kaza, yana littafi kaza, yana littafi kaza, asalin wanda ya kawo ya rawaito wannan hadisi, takhrij kenan. Ka koma zuwa ga wato usul na kutub, littattafan hadisi, ka koma asalin wanda ya rawaito hadisin, wantaka. Sannan Ibn Taymiyyah ya tace hadisan fa duk. Imam Suyuti malamin hadisi ne yake gaya ma waye Ibn Taymiyyah a cikin ilimin hadisi. Yace wa bara'a fir rijal, wato ya zamanto ya tsere sa'a, ya zamanto ƙwararre cikin sanin mazajen hadisi Ibn Taymiyyah. Yace kuma wa ilalil hadis, ya san illoli na hadisai Ibn Taymiyyah, malamin hadisi ne yake faɗi. Wa fiqihi, ya san kuma fiqihun hadisi Ibn Taymiyyah, inji Imam Suyuti. Yace wa fi ulumil islam, ba a nan ya tsaya ba, cikin ilimai na musulunci ma. Yace kuma kai wa ilmil kalam, da ilimin falsafa ma Ibn Taymiyyah haka ne.
Yace wa ghairi zalika, kaji, inna lillahi. Yace wa kana min buhuril ilmi wa min al-azkiya'i al-ma'dudina waz-zuhadi wal afrad. Yace Ibn Taymiyyah ya kasance daga cikin teku na ilimi, teku ne shi na ilimi. Wa min al-azkiya, yana daga cikin masu ƙwaƙwalwa. Duk sufi ne fa yake yaban Ibn Taymiyyah, malaman ku ne suke yaban sa a nan. Yace wa min al-azkiya al-ma'dudina, ya ce yana daga waɗanda suke da kaifin ƙwaƙwalwa, waɗanda su ɗin ƴan kaɗan ne, ababen ƙididdigawa ne, wato ba su da yawa. Yace wazuhad wal afrad, ya dai ci gaba da kawowa. Wallahi in ka yaban da Imamu Suyuti yayi masa kenan. Wannan kenan. To mu koma cikin gabar da aka ce ai Shehu ya ce ai manzon Allah ya ga Allah ɗin. Wannan wata gaba ce da ya kamata mu ɗan ba ku amsa game da sukan Ibn Taymiyyah ko malamanku. Shi yasa da na kawo ma wato misalin cewa ai ɗaliban ɗaliban Ibn Taymiyyah Shehu Ibrahim girmama su yake na Saudiya. Ɗaliban zamani nawa ne aka wuce kafin su da wucewar Ibn Taymiyyah, amma Shehu Ibrahim girmama su yake. To shi yasa in wani ya zo ya ce min yaya zan kiwa shi Shehu Ibrahim raddi, yaya zan yi naƙadi ga zancensa, kafin na fara yin naƙadin nema shimfiɗa. To kaga sai ka ce to ku da jahilanku da masu karatunku da son zuciya irin su Shatima al-Miskin da suke wa Ibn Taymiyyah naƙadi, bayan Ibn Taymiyyah malaman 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 su ma ga kirarin da suka yi masa. To ka gani yanzu in na zo zan yi naƙadi ga zancen Shehu Ibrahim, ai ban yi rashin kunya ba. Duk wannan shimfiɗar da na yi ma, na yi ma shimfiɗa ne da cewa in rashin cancanta ta ne in zo in yi naƙadi ga wannan zancen na Shehu Ibrahim na wali zai ga Allah da wannan idan, to ka tomi su Shatima al-Miskin da suke wa Ibn Taymiyyah naƙadi, wanda malaman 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 sama sun sallama wa Ibn Taymiyyah, su suka ambace shi da Sheikhul Islam, su ne suka bashi sitamfin ya kai, su ne suka bashi. To kai yanzu ko kai a Maiduguri babu ahlus sunna malami da yake ma kallon malami, kallon jahili yake ma shi Shatima al-Miskin. Kai baka samu tazkiya daga gurin malamai ba, sai dai daga gurin jahilai. Yawa 'yan ɗariƙakka, yawa su ne. To kaga amma shi Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya samu tazkiya daga gurin waɗanda ba aqida su ɗaya ba, sufaye ne su, kuma malamai a sufancin, kuma suka yi masa wannan kirarin, suka yi masa wannan bambadancin, suka ɗaga masa tuta. To yanzu idan wani ya ce a zan yi naƙadi ga zancen Shehu Ibrahim, to sai ka ce a ai ba rashin kunya ne ba. Yau saboda a hanyar ku kukan yi naƙadi ga malaman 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 kuma irin su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Shi yasa zan yi naƙadi ga wannan zancen na cewa tunda manzon Allah ya ga Allah, shi ma wali zai iya ganin Allah, in ji Shehu Ibrahim. Naƙadin da zan fara yi da shi Shehu Ibrahim yake faɗi, ya ce wa qad sahha, zai rinjayar da shi wali zai iya ganin Allah, zai ga Allah a wajensa. Da me? Da wannan idan. Sai ya ce wa qad sahha, haƙiƙa ya inganta, in ji Shehu Ibrahim, annan nabiyya sallallahu ra'ahu lailatal isra'i, cewa manzon Allah ya ga Allah daren Isra'i. Kamar yanda zaka gane da wannan idan yake so, sai ka ce to a wajen Shehu Ibrahim da mai manzon Allah ya ga Allah da zuciya, zai ce ma a'a, a aqidarsu ya ga Allah da wannan idan. Kuma mas'alar da yake tattaunawa ya zo ya yi maganarsa ganin Allah ne da ido a duniya zai yi, aka ce da ijma'i ne, aka ce an hakaito daga Abul Hasan al-Ash'ari, dan haka ya ce fi zalika qawlaini. Kaga wannan kenan. To da haka mas'ala ce ta ganin Allah da wannan idan. Kuma Shehu Ibrahim sai ya ce za a yi wali zai ga Allah da wannan idan. Sai ka hujjarsa shine tunda ai manzon Allah ya ga Allah da wannan idan, to wali ma kenan zai ga Allah da wannan idan.
Zai yiwu ya ga Allah da wannan idan, saboda ƙa'idar gurin su wa ma jaza an yakuna mu'jizatan nabi yajuzu an yakuna karamatan liwali. Wannan shine ƙa'ida, shine zancen ilimi. To mu koma da ya ce wa qad sahha annan nabiyya ra'ahu, da ya ce ai manzon Allah sallama ya gan shi daren da aka yi Isra'i da shi. Assalamu alaikum. Na'am.
Alo, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Waye?
Hello.
Na'am, ina ji.
Salamu alaikum. Ba ka amsa sallama ne?
Duk wanda ya kira da Allah ba a fara kira ba, da ya bashi kai ya kira sai an buɗe. Yawa idan an buɗe sai a wannan. To cewa manzon Allah ya ga Allah, sai mu ce wa Shehu Ibrahim a nan nan asali ka ce mas'ala ce khilafiyya. A ƙa'ida kuma la yustadallu bi mahallin niza. Gurin da mahallin niza ne baka zuwa ka fake ka ce ai shine hujjarka, dan haka yanzu tsaya ka ce ai kaza, tunda ai manzon Allah ya ga Allah to wali ma zai iya ganin Allah. La yustadallu bi mahallin niza. In ka duba cikin masail ijma, cikin rauda, an gane, cikin rauda na Ibn Qudama, an gane, Al-Maqdisi, in ka duba akwai littafin sa da ya ambace shi Raudatun Nawir. In ka duba gurin wato mas'alal ijma'i zaka ga inda ya kawo wannan ƙa'idar la yustadallu bi mahallin niza. Dan haka gurin manzon Allah ya ga Allah mahallin niza ne. Haka kuma Imam wato Alqadi Iyad ya faɗi. In ka duba cikin littafin wato Kitabu Shifa, Ash-Shifa bi Ta'arifi Huquqil Mustafa, juz'i na 1, in ka duba shafi na 237, tsaya ka ji abin da Alqadi Iyad yake faɗi. Alqadi Iyad ya ce wal qawlu bi annahu ra'ahu bi ainihi, kaji ya ce zancen cewa manzon Allah ya ga Allah da idansa, ya ce falaysa fihi qati'un aidan, shi ma dai ba shi da wani dalili yanke da ya ce manzon Allah ya ga Allah da idansa, babu wani dalili yanke aidan kuma dai. Yace wala nassun, babu wani nassi qarra alladhi la yahtamilu illa ma'anan, babu nassi da ya zo qarar ya ce manzon Allah ya ga Allah da idansa. Yace idhil mu'awwalu fihi, ya ce ala ayatayin najmi, ya ce wattanazi'u fihi ma ma'thurun wal ihtimalu lahuma mumkinun. Yace abin da ake komawa gaba ɗaya gurin manzo Allah ya ga Allah ko bai ga Allah ba, ya ce ana komawa ne zuwa ga ayoyin nan da ke cikin suratul Najm, inda Allah ke cewa walaqad ra'ahu nazlatal ukhra, walaqad ra'ahu nazlatal ukhra inda sidratil muntaha. To kage ya ce wattanazi'u fihi ma, jayayya cikin ayoyin, wani ya ce ai ba shi ya gani ba, ai mala'ika Jibril ya gani. Yace ma'athurun, an hakaito shi, wato an rawaito shi, abin rawaitowa ne. Wani ya ce a ai mala'ika Jibril ya gani, ai kaza. Yace wal ihtimalu lahuma, ihtimali kuma game da ayoyin mumkinin, mai yuyuwa ne, mai yuyuwa ne. Kuma ana da ka'idar shine kullu dalilin tatarraqa ilaihi al-ihtimalu batala al-ihtijaju bihi. Shine sarkin tarbiyya wannan wai ka'ida wai yake so wai ya janyo, sai ya ce idza ikhtalafat al-aqwalu saqata al-istidlal, saboda jahilci. Shi yasa ka'ida kullu dalilin tatarraqa ilaihi al-ihtimalu, duk dalilin da ihtimali ya zo masa wanda yahtamilu kaza wa yahtamilu kaza, saqata al-istidlalu, to kafa hujja ya waɗi. Da haka shi yasa nace la yustadallu bi mahallin niza. Gurin da Shehu ya ce wa qad sahha anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam ra'ahu lailatal isra'i, mahallin niza ne, al-ihtimalu fihi mumkin, dan haka saqata al-istidlalu a nan kenan. Al-Qadi Iyad ya ci gaba da cewa wal ihtimalu lahuma, cikin ayoyin kuma ihtimali shine yahtamilu kaza wa yahtamilu kaza.
Babu ɗaya ƙwaƙƙwara ɗaya tilo wanda yake mai rinjaye, zai iya ɗaukan nan, zai iya ɗaukan nan ne. To bakka zuwa ka rinjayar da wani ɓangare. Shi yasa da Shehu ya ce wa qad sahha mahallin nizami. Da haka ba dalili ba ne, saboda ai a yanzu ba a yadda zance ɗaya cewa manzon Allah ya ga Allah da idansa na zuci ba, babu zance ɗaya. Babu zance ɗaya tilo wanda yake qati' kamar yanda Alqadi Iyad ya faɗi. To ballantana a ce to tunda manzon Allah ya gan shi, wali ma zai iya ganin sa. To yanzu babu cewa manzon Allah ya gan shi da idan nasa. Ballantana Shehu ya ce to tunda cewa ya gan shi da idansa, to wali ma zai ga Allah. Kaga ba a gama ma da kan Annabi Muhammad sallama a ce ya gan shi din, ballantana a koma zancen wali. Shi yasa wannan kuskure ne. Cewa wai tunda wa qarsa anna nabiyya ra'ahu lailatul isra'i, to wa ma jaza, to ai wannan cewa annan nabiyya ra'ahu lailatul isra'i mahallin nizali. To shi kansa ba a yi matsaya ba, ballantana a gina wata ka'ida na walihi ma zai ma iya ganin sa din. Ina ganin muna fahimtar karatu. To shi kansa mahallin nizali, shi yasa Alqadi Iyad yake cewa wal ihtimal lahuma mumkinun, wato ihtimali ga wayannan ayoyin na cikin suratul Najmi ihtimali mai yuyuwa ne gare su. Kuma ƙa'ida kullu dalilin tatarraqa ilayhi lihtimalu batala lihtijaju bihi, batala lihtijaju bihi. Da haka ɓaci ya ɓata a ce za a kafa hujja ba daidai ba ne, saboda ba a samu matsaya ba. Yace sa'an nan kuma ya ce wala athara, sa'an nan babu wani asar kuma qati'un wanda yake mai yankewa a ce gashi ƙarara, hatta asar ɗin wato Abdullahi ɗan Abbas ba qati'un ba ne. Shi yasa wannan magana ne na Alqadi Iyad na masu ilimi, ba qati' ba ne, dan cewa ra'ahu ya faɗi da me ya gan shi, bai ce ra'ahu bi ainihi ba, cewa ya ra'ahu ya gan shi a wanda ya inganta kenan. Ra'ahu ya ce, to da me ya gan shi bai faɗi ba. Shi yasa ya ce wala athara qati'un, babu wani asar wanda yake mai yankewa mutawatirun, wanda yake mutawatiri adadi mai yawa wanda bu zai yi a ƙaryata shi ba, su rawaito shi annabi sallama daga Annabi sallama. Haka Alqadi Iyad ya ce. Da haka to ita kanta mas'ala ta manzon Allah ya ga Allah da idansa da Shehu Ibrahim ya ɗora mas'alar wali zai iya ganin Allah akan ta, ita kanta ma ba a samu matsaya ba a ita. Ba a sa ballantana a ce a gina wata kuma a kanta. Shi yasa asalinta ba a samu matsaya a kanta ba. Wannan shine magana ilimi. Ballantana a ce wannan. To kaga wannan kenan. Shi yasa dan haka abin da yake akwai shine wannan dai abin da aka wannan aka ce ai gashi cewa an ce kaza an ce kaza, to wannan ba daidai ba ne. An gane, wannan ba daidai ba ne. Yawa, wannan ba daidai ba ne. An gane, ba daidai ba ne. To wannan abin da yake akwai kenan. Shi yasa kafa hujja da Shehu Ibrahim yayi cewa ai tunda manzon Allah ya gan shi, to shikenan, tunda manzon Allah sallama ya gan shi da idansa na nan na goshi, to wali ma zai iya ganin sa. To cewa ya gan shi din ma muhallin nizani. Zan karanto zance guda biyu ko ɗaya. Farko sai ka ga nan a yanzu cikin ayar abin da aka hakaito da cewa wala qad ra'ahu nazlatal ukhra da kuma ma kadhabal fuadu ma ra'a, su ne ayoyin. To tsaya mu karanto zancen ɗaya daga cikin zancen malaman tafsiri ka gani. Shi yasa gurin da Shehu Ibrahim ya kafa hujja cewa ai tunda manzo Allah ya ga Allah, shi kansa bai kamata a kafa hujja a wannan wajen ba ma, saboda shi kansa mahallin nizani bai kamata a ɗauke shi a matsayin hujja ba, saboda la yustadallu bi mahallin niza. Daga cikin malaman tafsiri, Imam al-Qurtubi, in ka duba cikin tafsirinsa juz'i na 20, in ka duba shafi na 21 cikin wannan fassarar wannan ayar ma kadhabal fuadu ma ra'a, tsaya ka ji abin da Imam al-Qurtubi ya ce.
Yace qauluhu ta'ala, inji Imam al-Qurtubi, ya ce faɗin Allah maɗaukaki, ma kadhaba al-fuadu ma ra'a, ya ce ai lam yakdhib qalbu Muhammad sallama lailatal mi'raj. Yace ai zuciyan manzon Allah, kaga ai lam yakdhib qalbu Muhammad sallama lailatal mi'raj, ya ce ai zuciyar Annabi Muhammad sallama bai yi ƙarya ba, ba ta yi ƙarya ba wannan zuciyar daren da aka yi Isra'i da shi. Shine ma kadhabal fuadu ma ra'a. Yace wa zalika, hakan kuma inji Imam al-Qurtubi, anna Allah ta'ala, kaji ma abin da shi ya ce, anna Allah ta'ala, cewa Allah ja'ala basarahu fi fuadihi, ya sanya wato idan manzan Allah a cikin zuciyarsa, idan ya sanya shi a cikin zuciyarsa idan, ya ce hatta ra'a rabbahu, har ya ga Allah mai girma da buwaya. Yace waja'ala Allahu tilka ru'yatan, sai Allah ya sanya wannan ita ce gani, wato idan sai da aka mai da shi zuciya. Wannan cikin zantuka kenan na malamai. Sai kuma Al-Hafiz a cikin Fathul Bari, Al-Hafiz in ka duba cikin juz'i na 8 shafi, juz'i na 8 in ka duba cikin shafi na 608, tsaya ka ji abin da yake cewa. Yace summal muradu bi ru'yatil fuadi ru'yatul qalb. Yace ai summal muradu, ya ce sannan abin nufi bi ru'yatil fuadi, da ganin ido wannan da ganin zuciya, ya ce ru'yatul qalbi, ai gani na zuciya, wato manzon Allah da idansa na zuci ya ga Allah. Yace la mujarrada husulul ilmi, ya ce ba wai kawai samun ilimi ba ne a ce kawai ai manzo Allah ya sami ilimi. Yace da annabi sallama kana aliman billahi, saboda ai manzo sallama ya kasance masani wa Allah. Yace ala dawami, ko da yaushe. Yace bal muradu man asbata lahu annahu ra'ahu bi qalbihi, ya ce ai abin nufin wanda ya tabbatar da cewa manzon Allah ya ga Allah da zuciyarsa, ya ce annar ru'yata allati hasalat lahu, ai wannan ru'yar ganin nan da ta faru ga manzon Allah din, ya ce khuliqat fi qalbihi, an halicce ta ne a cikin zuciyarsa. Yace kama yakhluqu ar-ru'yata bil aini wa li ghairihi, war ru'yatu la yushtaratu laha shay'un makhsusun aqlan, ya ce wala jarat al'adatu bi khalqiha fil aini. Yace kamar yanda Allah din shi yake halittar gani na wannan ido na nan na goshi, saboda zaka gani Allah shi yake halittar ganin wani, sai ka ga gashi fata idan da bakin da farin duk a ciki, amma baya gani saboda shi ganin shi ma halittar Allah ne. Sai ce kamar yanda Allah shi yake halittar ganin ai da ido din, ya ce to li ghairihi, ga wani annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ne yake halittar wannan ganin, zaka ga wani yana gani din. Yace war ru'yatu, ita kuma ganin ma dai la yushtaratu laha shay'un makhsusun, ba a shar'anta mata wani abu keɓantacce ba, abin keɓancewa akalan a hankalce. Yace wala jaradatil adatu, sa'annan bi khalqiha fil aini. To wannan kenan. To kaga daga ciki sa'annan mu ƙara komawa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yana magana akan wannan ganin dai, tunda zaka gane yanda abin yake. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin Majmu'ul Fatawa, in ka duba cikin juz'i na 6 shafi na 508 zuwa shafi na 509, yayi wannan mas'ala da kake so ka ɗauko wancan zancen sa. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa laisa zalika bi khilafin fil haqiqati, ya ce asalin ma mas'alar ganin Allah ba saɓani ba ne. Zaka ji abin da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya rinjayen ma, ya ce ba saɓani ba ne a haƙiƙa. Yace fa inna Ibn Abbas, ya ce lallai Ibn Abbas lam yaqul ra'ahu bi ainai ra'sihi. Yace Ibn Abbas bai ce fa manzon Allah ya gan shi da wannan idanun nasa fa na ka ba, ya ce bai ce ba. Yace kuma walaisa fil adillati ma yaqtadi, cikin dalilan kuma babu abin da ke hukunta annahu ra'ahu bi ainai, cewa ai manzon Allah ya ga Allah da idansa, ya ce ba abin da ke hukunta wannan. Yace wala sabata zalika, hakan kuma bai tabbata ba an ahadin min sahabati, daga ɗaya daga cikin sahabbai, ya ce ai manzon Allah da ya ga Allah da wannan idan na goshi ya ga Allah, ya ce hakan bai tabbata ba daga wani sahabi ɗaya. Yace wala fil kitabi was sunnati, babu cikin alqur'ani da hadisi ma yadullu ala zalika, abin da ke nuni kan haka. Haka to kaga wannan. Kaga wannan kenan. Sa'annan akwai wanda suka ce kuma suka tafi kamar irin su Imam Nawawi, in ka duba sharhi na Muslim, in ka duba cikin juz'i na 3, ka duba shafi na 5, ya kawo shi ya faɗi rinjaye a wajensa. Imam Nawawi ya ce falhasilu anna rajiha inda aktharil ulama'i, ya ce abin da yake ya samu gurin abin da aka tattara zantukan bayan an tattara shine annar rajiha, lalle abin da yake rajihi inda aktharil ulama'i, gurin mafiya yawan malamai shine me? Inna rasulullah sallallahu alaihi ra'a rabbahu bi aini ra'sihi lailatal isra'i. Abin da yake rajihi a wajensa shi ya ce da wajen waɗansu mafiya yawan malamai cewa manzon Allah sallama ya ga Allah da wannan idan nasa na ka daren Isra'i. Suka ce me? Li hadisi ibn Abbas wa ghairihi, ya ce saboda hadisin Abdullahi dan Abbas da waninsa mimma taqaddama, daga abin da ya gabata. Yace wa isbatu haza, ya ce la ya'khuzunahu illa bis sama'i, ya ce tabbatar da wannan kuma ba sa karɓarsa su malamai sai ta hanyar cewa an rawaito illa bis sama'i kenan, cewa wato ai an ji min rasul sallama daga manzo sallama ya faɗi hakan, cewa haza mimma la yanbaghi an yi tashakkaka fihi ne ke an yi tashakkaka fihi. Yace wannan wato ba shi daga cikin abin da ya kamata a yi kwakwanto, wanda su kuma malaman abin da suke cewa hadisin Abdullahi dan Abbas kamar yanda shi Alqadi Iyad ya faɗi ba qati' ba ne, saboda shi ma bai ce ai manzon Allah ya gan shi da idanunsa nan na goshi ba, ba haka ya ce ba, ce ai ra'ahu sai ya shiru. Dan haka ra'ahu ya hatamil. Sai kuma aka samu ma akwai ruwayar da aka rawaito daga gurin Abdullahi dan Abbas wanda yake yin magana cewa ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga Allah da idanuwarsa na zuci. An gane, da idanuwansa na zuci. An rawaito aka daga Abdullahi dan Abbas. Ina ganin insha Allah akwai ruwayar a nan, gata a nan, daga Abdullahi dan Abbas kuma aka rawaito ya ce da idanuwansa na zuci ne ba. Haka idan ka duba, ya salamu, ku yi haƙuri, zan karanto. Zan karanto ruwayan ne da fejin. Zan karanto ruwayan ne da fejin. Da haka hatta a wajen Abdullahi dan Abbas ga wajen insha Allah. Hatta a wajen Abdullahi dan Abbas kamar yadda Imamu Muslim ya rawaito. An gane? Kamar yadda Imamu Muslim ya rawaito daga Abil Aliya an ibn Abbas annahu qala, wannan magana in ka duba cikin Muslim juz'i na 1 shafi na 158. An gane? Na 158. Hakan nan shafi na 176 daga Abul Aliya Muslim ya rawaito daga Abdullahi dan Abbas. Qala Abdullahi dan Abbas ya ce ma kadhabal fuadu ma ra'a. Fadin Allah ma kadhabal fuadu ma ra'a da kuma faɗin Allah walaqad ra'ahu nazlatan ukhra, ya ce qala Abdullahi dan Abbas ya ce ra'ahu bi fuadihi marrataini. Abdullahi dan Abbas ya ce manzon Allah ya ga Allah da zuciyarsa sau biyu. To kaga asali yanzu abin da duk muka karanto abin da zai tabbatar ma dai guda ɗaya ne, cewa mas'alar manzon Allah ya ga Allah saɓani ne.
Wa'ansu suka ce ya ga Allah da idansa na zuci, wa'ansu suka ce ya ga Allah da idansa na goshi. To don haka nan mahallin nizali. To shi kuma Shehu Ibrahim da ya ce qultu wa qad sahha anna nabi sallama ra'ahu lailatul isra'i, ya gina ka'idar wa ma jaza an yakuna mu'jizatan nabi yajuzu an yakuna karamatan liwali. To da haka a ka'idar ilimi ba a istidlali da wannan mahallin niza. Wannan shine ka'ida na ilimi, kuma ba ni na ka ba. Ibn Qudama a cikin Rauda, cikin babul ijma, a nan ya kawo wannan ka'ida cewa la yustadallu bi mahallin niza. Da haka ba a istidlali da gurin da ake kafa hujja da shi. Sannan kuma ayoyin da ake kawowa, Alqadi Iyad a cikin Kitabu Shifa, na faɗi shafi a baya ka koma, ya ce ai ihtimali mai yuyuwa ne cikin ayoyin, babu dalili qati wanda ya yanke cewa manzon Allah ya ga Allah da idansa na goshi. Yace babu dalili qati. Yace kuma ayoyi na cikin suratul Najmi, faɗin Allah wala qad ra'ahu nazlatan ukhra, da kuma ma kadhabal fuadu ma ra'a, ya ce wal ihtimalu lahu ma mumkinun. Yace ihtimali kuma mai yuyuwa ne game da ayoyin nan. Shi yasa muka ji ruwaya da yawa, wa'ancan sun ce abin ma da ya tabbata daga Abdullahi dan Abbas, kamar yadda Muslim ya rawaito a cikin wato Kitabul Jami', an gane, daga Abu Aliya, daga Abdullahi dan Abbas, ya ce ra'ahu bi fuadihi marratayn, shine wannan ma ingantacce. Amma duk wani hadisi da ya zo ya ce ma ai ya gan shi da idansa na goshi, bai inganta ba. Shi yasa Alqadi Iyad ya ce babu dalili qati mutawatir an Nabi sallama daga annabi cewa annahu ra'ahu bi aini ra'sihi, babu qat'an. To nan wajen da babu, nan ne Shehu Ibrahim ya je ya kafa hujja cewa ai ya inganta manzon Allah ya ga Allah. Ana bayani akan ganin Allah da ido na wannan na goshi. To nan ya je ya kafa hujja cewa ai manzon Allah ya ga Allah da idansa na goshi. To tunda manzon Allah ya inganta ya ga Allah da idansa na goshi, waliyi ma zai iya ganin Allah da idansa na goshi. To sai mu ce wa Shehu Ibrahim, ai ba a samu matsaya akan cewa manzon Allah ya ga Allah da idansa na goshin ba, ballantana a ce walihi ma zai iya maganinsa, saboda an samu ihtimali hatta cikin ayoyin ma kadhabal fuadu ma ra'a wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra. An samu ihtimali, ba in ji ni ba, in ji Alqadi Iyad a cikin Ashifa bi Ta'rif Huquqil Mustafa, ya ce wal ihtimalu lahu ma mumkinun. To qa'idar kullu dalilin tatarraqa ilayhi al-ihtimalu batala al-ihtijaj bihi. Dan haka wannan ba daidai ba ne. Dan haka dai aqidar Shehu Ibrahim, walihi yana iya yaga Allah da idansa na goshi. Wannan shine kawai, wannan shine aqidarsa. Da haka duk wanda zai zo ya ɗauko littafin, gashi ana na gama tattaunawa, duk bayanin da zan yi na ilimi ga waɗanda suke da fahimta, ga ɗaliban ilimi, ya ishe na haka. Dukkanin wanda yake mai tunani, mai hankali, mai karatu ko ƙaƙa, yana da hasila na ilimi, zai fahimci inda na dosa. Da haka na gaba, yanzu kawai abin da ya rage na buɗe waya, ka ɗauko littafin ka zo ka nuna min, ka ce ba aƙidar Shehu Ibrahim ba ne ganin Allah da wannan idan nasa na goshi, cewa ai waliyi zai ga Allah, sai ka sha tambayoyi. To don haka wani ya zo ya ce ai idan suka ce kaza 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 kaza, wai kaza suke nufi. A'a, ba wai a nan ba ne.
Na ga Allah. Kaga su idan za su ɗauko fasarar su ce ka ce ra'aytu Allah, na ga Allah, da su ce ana nufin an ga Allah ido da ido ne. Ibn Taymiyyah sai da ya buga misali da wannan wajen tsawatar wa jahilai kar su ɗauko maganganun su bai su ce za su yi hawan kawara ma waɗannan maganganu. Daga cikin maganganun da Ibn Taymiyyah ya yi misali cikin Majmu'ul Fatawa, ya ce sun zakara itlaqahum lafzar ru'yati bit taqyid, fa qala kasiran ma yaquluna ra'aytu Allah. وذكر عن جعفر بن محمد قوله لما سئل هل رأيت الله حين عبدته؟ قال رأيت الله ثم عبدته. فقال السائل كيف رأيت الله وعبدته؟ قال لم تره الأبصار بتحديد الأعيان، ولكن رؤية القلوب بتحقيق الإيقان. Ibn Taymiyyah ce idan ka
To ga wani yana. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka da zuwa.
Sukan faɗa ba suna nufin ganin Allah.
Na'am.
Malam Sani Rabi Alkano yana ma gaisuwa da fata alheri.
To.
Kana magana da Abubakar Muhammad daga Maiduguri, Borno State, Najeriya.
To ina amsa Mala Abubakar daga Maiduguri. Na'am.
Yawwa, mun ji karatu kuma mun fahimta, kuma karatu kullum ana cikin muna fatan Allah ya sa a yi shi a yi domin shi, kuma Allah ya sa ya karɓa abubuwan da ake yi domin sa.
Amin. Amin. Allah ya saka da alkhairi. Na'am. Na'am. Babu tambaya ne?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, ana jin ka, ba tambaya.
Babu tambaya malam.
To Allah
Babu tambaya, kawai fatan alheri ne da kuma godiya da jinjinawa.
To Allah ya saka da alkhairi, mun gode. To suna ma tsaya ka ji nan wani aqida.
Allah ce fala ma tajalla Musa rabbahu li jabalin ja'alahu dakkan. Da Allah ya yi tajallin hasken shi akan dutse, dutse ya ruguje. Ko Musa kuma sa'ikan ya suma. Yayin da ya farfado ya ce subhanaka inni tubtu ilaika wa ana wal mu'minin. To wani karatu nake nema nan. Sarkaka ya tabbata gare ka na tu.
Ga wani ku
Sai ya ce shine farkon mumini. Lokacin da ya suma na ya ga Allah cikin suman shi. Yasa
Wa alaikum salam.
Yana kuma neman mata.
Da fatan mun lafiya ya gida.
Eh, alhamdulillah, barka da zuwa.
Da bai yanka ɗan bare ya
Sai ya kyau ni Dan bayani na ba a tattaunawan yau ba ne, ka tattaunawan ku da
Na'am. Na'am.
Hello?
Hello, ina jin ka.
Nake tattaunawan ku da Malam Kwanda.
Na'am.
Wato abin da nake fahimta malam.
Assalamu alaikum.
Gaskiya Suna bibiyan.
Sheikh.
Wa alaikum salam.
Na'am, eh ina jin ka.
Hello?
Ina ji.
Nace su gaskiya yadda na fahimce shi cewa lalle suna bibiyan karatu, kawai abin da nake so dai shine sai a sake tabbatar musu da cewa duk abu da za a faɗa ko yaushe za a iya kare shi, kawai shine da ba wani abin nan ba.
Okay, gaskiya ne. Gaskiya ne kuwa.
Eh, shi ne kawai mata da ta yi kyau.
Okay, saboda kaji a tattaunawa ya ce eh dan ya kawo wani qadiyya na Malam Anas sai ya ce ni ma fahimta ta ne. Nan da okay, kaga kenan akwai alamar suna bibiya. To amma ai zaka ji ni ma
Gaskiya ne, a ni na
Na'am?
Eh, gaskiya ne, na fahimci yanayin ai ana yana bin ka sosai.
To ai kaga da kamata yayi ya adalci sai ya kira ko yanda nake buɗe layi sai ya kira sai ya zo. To amma ba sai na gama ba kuma mun je muna tattauna kan wani abu kaza sai ya ringa sawo kuma zancen da na yi a wani page.
A kawo wani abu a saka wanda ba shi ba, haka ne, gaskiya ne.
Yawa, to kaga kenan in ya ji kamata yayi Yawa, Allah ya sa mu dace.
Yana da kyau Allah. Allah ya taimaka.
Amin, amin, amin. Assalamu alaikum. To dan uwa, ga wani yana kira. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am. Assalamu alaikum. Yawa, ya gida, ana jinka?
Lafiya lau, madalla.
Na'am, barka dai.
Sannu madalla.
Eh, wa muke magana da shi?
Kana magana da Abdullahi.
To sannu zuwa Malam Abdullahi, muna jinka.
Daga kama.
To sannu.
Na ga kai posting, kai bayanin malaman Maiduguri a Maulidi ya fi sallah a wurinsu.
Eh, ba shine topic din yanzu ba, wannan jiya aka yi.
To jiya ne aka yi.
Eh, a yanzu na kan ganin Allah ne a wajen Shehu Ibrahim da ido. Ganin Allah da wannan idan. Eh, da wannan idan a nan duniya.
To yanzu ba ka tattauna a kan wannan topic ɗin?
A ai tun jiya akai, kai me yasa baka kira a tun jiya ba sai yau?
Ai ni yanzu na gani.
Eh to an gama, ba shi ba ne ake yi a yanzu, mun zauna ne don wani topic din.
To kuma ai wannan ba su ne faru ba.
To a yanzu kai baka da abin da zaka faɗi ne cikin wannan ɗin na yanzu?
A'a, to ai ban gani ba. Abin da ban gani ba ai ba yadda za a yi wannan
Eh to
Ni ina magana ne akan abin da kai wanda na gani.
To ba matsala, ba ka kira ni live ba, sai ka bari idan na tashi sai ka kira wannan number, sai in ɗauka, sai ka faɗa abin da za ka bari. Amma yanzu ina live ne.
To.
Shikenan.
Ya yi kyau.
To assalamu alaikum. Ga wani yana kira ma.
Malam, barka.
Yawa, barka dai, ana jinka.
Salam ya Sheikh.
Na barka dai, ana jinka.
Yawa, malam, kana tare da Musa Adamu daga nan Libya.
To Malam Musa Adamu, muna jinka.
Yawa, gaskiya muna sai kuma muna godiya da wannan hukuma da malam yake kawo, Allah ya sa alkhairi.
Amin, Allah ya karɓa mana.
Amin summa amin. Sai ina jin ni da kaina na taɓa jin wani bayani na Sheikh Malami Tahir Bauchi yake cewa tabbas daga cikin waɗanda suka ce annabi bai ga Allah ba hadda Nana Aisha radiyallahu anha. Malam yana ji?
Eh, ina jin ka.
Yawwa, to yace ita tana da rabin ilimi, wala Allah ko a ɗayan rabin ilimin ne bata samu wannan bayani ba. A wani firan shi da ya yi da wata kafa a ta talabijin a Nijar.
Na'am.
Hello?
Hello, ana jin ka sosai, ana ji.
Yawwa, to da wannan dai nake cewa dai ba ina yi wa malam fatan alkhairi. Allah ya tabbatar man da alkhairi ya samu dace. Muna jin daɗi sosai game da ababen da malam kuke kawa tare su Asad Suna da sauran.
Alhamdulillah, to Allah ya fahimtar da mu. To kaga kenan idan ya tabbata su ma kansu, idan ya tabbata su ma kansu sun san mas'alar akwai saɓani, mahallin niza ne, to kaga kenan bai kamata a je a kafa hujja da mahallin niza ba, a ce to tunda ai manzan Allah ya ga Allah da idansa na zuci, a tabbatar da ɓangare ɗaya tare da cewa saɓani ne tun daga sahabbai, sannan kuma sai a gina a ce waliyi ma zai iya ganin sa wai da idansa. Kaga wannan ba karya ƙa'ida ne na ilimi, shine abin da muke cewa. Allah ya
To gaskiya shi dai ne wannan. Gaskiya kuma muna jin daɗin wannan. A ci gaba da fayyace mana, bambance mana.
Amin, insha Allah. Ya haƙuri Sheikh. Assalamu alaikum. Buɗe wannan. Assalamu alaikum. To Sheikh, sai ka ƙara kira, baka da wannan. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam Sheikh, ka kirawo faɗa zuda, ka bar wa'yansu su kirawo Sheikh.
A ba shi bane wannan, na karɓi wayan shi ne wannan, wai ne abokin shi.
To ana jin ka, to ana ji.
Sunana Abubakar Usman Muhammad daga Maiduguri.
To Mala Abubakar Usman Muhammad, ina zuwa ɗan tsaya, zan yi rubutu ne anan, zan kiran ka yanzu. Kakka sauka, kakka sauka, ina zuwa, zan rubuta namba ne game da masu son su kira. Ka yi haƙuri, ina zan ɗauke ka yanzu, kakka sauka daga kai, saboda akwai masu so su kirawo, wa'insu sai kaga suna kira na a nambar da ba ita ake kira ba. Shi yasa yana da kyau mu sa musu nambar su ma. Yana da kyau mu sa musu nambar su ma saboda su kirawo. Saboda su kirawo yana da kyau, ga nambar nan su ma mun sa musu. Saboda haka yauwa, ga nambar nan, duk wanda zai kira to sai ya kira ta. Yauwa, assalamu alaikum, muna jin ka.
Na a nambar da ba ita.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Yace na kira ne dama yi fatan alheri tare da jinginawa namijin ƙoƙari da kuke.
To Allah ya karɓa mana, Allah ya saka da alkhairi, mun gode.
Allah ya saka muku da jannatul firdaus, Allah ya tsare ku, Allah ya kare ku. Ɗaliban al'ilmu zinatul fata ne daga Maiduguri, ɗaliban al'ilmu zinatul fata.
Okay, Allah ya saka da alkhairi. To da Allah a miƙan gaisuwa gurin Malam Ahmad. A miƙan gaisuwa gurin Malam Ahmad.
To insha Allah zai je. Insha Allah zai je. Allah ya taimake ku, Allah ya kare ku, Allah ya tsare ku, ya hayyu ya qayyum. Allah ya saka muku da aljanna.
Amin, amin, amin. Mun gode, mun gode.
Wanda yake kira na da wata namba ta 58 a ƙarshe 58, da Allah ya daina kira. Ba a wannan namba ake kira ba, wacce ake kira a ita ga ta nan an sa ta a comment a nan a ƙasa gurin comment, da Allah ita ce zai kirawo. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Malam.
Malam, an yi lafiya.
Alhamdulillah, amma malam ba a kira video call. Ba a kira video call. Eh, amma i magana ka, i magana ka, ba matsala, i magana ka. To da ka yi maganar ka. Wallahi haka wani cikin dare ya kira ni video call. Assalamu alaikum. Saboda baka san yanda zaka tsinci mutum ba, ko a yanayin da zaka tsinci mutum, kawai ka kira shi video call bai sani ba. Shi yasa haka kuskure ne gaskiya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Na'am, muna ji. Na'am, barka dai.
Alhamdulillah ya yanzu.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Na'am.
To kana kira ni ina kiran ka ne Aziz na biyu.
To sanna zuwa dakta.
Eh to alhamdulillah. Na ji maudu'i da ake tattaunawa. Na Allah ya saka ma da alheri. Wannan yana ƙara nuna su je su yi karatu gaskiya mala kusan kafi su sanin ke cikin wallahi su je su ƙara karatu sosai. Kuma tambaya ta Malam Alkanawi shine wai kamar ganin Allah da a mafarki ana iya awa, ana iya ganin sa, ko kuma kawai ba a iya yawa gaba ɗaya? Shi ne tambaya ta.
Eh, wannan malamai sun tattauna. Wannan malamai sun tattauna wannan mas'alar ta cewa ganin Allah a mafarki. Akwai malaman da suke ganin cewa za a iya ganin Allah a mafarki.
A mafarki.
Eh, akwai malaman da suke gani.
Dama su suna so su ba da ƙofar cewa ka ga Allah a fili ko ka ga annabi a fili ya ba ka wani abu, saboda duk abubuwan da suke kawowa in ba su kare wannan ɓangaren ba to ba zai shiga ba. So dole sai sun kare wannan ɓangaren, sun tabbatar da mutanen su za a iya ganin Allah a fili, za a iya ganin annabi a fili. So kuma duk abin da za su kawo so za su alakanta shi da shi cewa ga shi daga nan suka karɓo shi.
Gaskiya ne, duk da cewa Hatta na ganin Allah
Allah ya ba mu dacewa. din Allah ya ba mu dacewa.
Hatta na ganin Allah din ma a cikin mafarki din akwai wayanda suke dangantawa ga Imam Ahmad bin Hanbal, shi ma ya faɗi, kuma akwai malaman da suka yi wa zancen kace-kace shi ma dai cewa kaza, cewa bai inganta ba, kaza kaza.
shi ma dai
To amma dai wannan topic din shine ana magana ne akan zai yi a ga Allah da ido, wannan idan to a aqidar Shehu Ibrahim zai yi. Yawa, a aqidarsa zai yi a ga Allah da wannan idan. Kuma haka yawa wanda mun karanto cikin littafinsa. Yawa, dan ya ce ai dalili shine ai manzon Allah ya gan shi da wannan idan. To kuma cewa manzon Allah ya gan shi da wannan idan shi kansa gurin saɓani ne. Babu dalili To da haka gurin da yake na saɓani ba a zuwa kuma a gina hukunci a kai.
wajen saɓani. gaskiya
A ce ai wali ma zai yawa. Tunda a yanzu ana tantama ne, ana zantuka ne akan shin an yadda ne manzon Allah ya gan shi, to ana kuma jayayya a waje. Ana jayayya a wannan wajen.
Malam, in ma an yadda manzon Allah ya gan shi, idan manzon Allah da idan sauran al'umma ɗaya ne?
Allah ya
sa ba ɗaya ba ne.
Su
Kamar yadda Malam Musa yake faɗa, ƙwarai da gaske, kamar yadda Malam Musa yake faɗa, idan in ka ce annabi mutum ne, to a haka annabi shi mutum ne, to amma waɗansu abubuwa nasa ɗaya ne da mutane.
Gaskiya ne. Wayan da kuma yake faɗi.
Yawwa, in ma ya gan shi ɗaya ne, idan nasa ɗaya ne da irin na mutane da za ka zo kai hukunci a haka?
Su a ka'idar su duk abin da annabi yayi mu'jiza, to shi ma wali shi ma zai yi yayi wannan abu.
To, amma suna da hadisi akan haka ko wani abin nan, wani nasi?
To, gaskiya dai ba wani nasi qata'an, dan hatta su kansu a cikin asha'ira akwai wanda suke da ɗan ta cewa kan wannan ka'idar cewa ma jaza an yakuna mu'jizatan nabi yajuzu an yakuna karamatan liwali. Su a karan kansu. Kuma zaka ga
suna da
su ma suna da jayayya a junansu. To kuma kaga wannan kenan. To kaga duk da wajen ka'idar gurin jayayya ne, da wajen ka'idar farko ma kenan. Sannan gurin ma manzon Allah ya ga Allah ɗin da idansa gurin jayayya ne. Amma Shehu Ibrahim duk ya je wajen ya gina hukuncin wali zai yi shi ma ai ya ga Allah.
Amma ba hujja ta hadisi da Qur'ani kuma.
A babu. Ai inda ma da akwai, yaya za a samu saɓanin?
Ƙwarai da gaske. Malam, kuma ina so in ma godiya da lokacin da kuka yi muƙabala da Malam Kwanda na ƙarshe, kola na ƙarshe da ya bugo yake cewa su sun mahimmantar da ranar Maulidi akan ranar Idi guda biyu da ka rabke shi. Na ji daɗin wannan rabkewar da kai mar wallahi. So za su gane cewa ba sa karatu.
Allah ya sa mu dace. Allah ya ganar da su.
Na ji daɗin wannan rabkewar da kai masu. Allah saka da alheri.
Amin, amin, amin. Allah ya sa mu dace.
Allah saka da
Amin. Yawwa, a ci gaba da kira insha Allah zan ƙara 'yan mintuna. Yanzu na ga na yi awa 2 kenan, ina jin na yi awa 2 ina zaune. To da haka ku ci gaba da kira. Littafin dai da ake magana a kansa shine wannan Kashiful Ilbas an Faidatul Khatimi Abul Abbas na Shehu Ibrahim. Kuma magana ce ta ilimi, babu zagin wani shehu, babu cin mutuncin wani shehu, amma za a tattauna abin da ya faɗi kuma za a yi bayanin inda gaskiya take. Yawwa, shine kawai bisa amfani da ƙa'ida na karatu na ilimi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Malam, ya haƙuri, na kira ka bidiyo call, ina kiran ɓoye sai zuwa ne.
To, ina jin ka.
Ni na kira ka dazu. Assalamu alaikum. Kana ji na, malam?
Na'am, ina jin ka. Ana jin ka. Wa alaikum assalam, ina jin ka.
Na'am. Yawa, sorry, Muhammad Abubakar ne yake magana daga Maiduguri.
To, Malam Muhammad Abubakar, barka da zuwa, muna jin ka.
Na'am, malam, akan harkan da kai na ranar nan da kuke muƙabala da kai da Malam Kwanda a shafin Sarki Zaki.
Na'am. Na'am, ina jin ka, ina jin ka. Ana jin ka, ni ma ina ji. To, ya salam. Assalamu alaikum. To, sai ka ƙara kira. Ka ƙara kira. Ina jin gurinka akwai matsalar network. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Da wa muke magana?
Malam, ni ne na dawo, Muhammad.
To, sannu da zuwa, Malam Abubakar. Na muna Na'am.
Akan maganar nan wanda ya kira ka kan cewa daga Maiduguri yake, yana maganar maulidin musu na can, cewa tun da yake zuwa shekara kusan 40 bai taɓa samun mata watan ba.
Na'am.
To maganar nan da yake, gaskiya malam, ba gaskiya ba ne, sai dai yan ba Maiduguri ba ne. Dan wannan akwai markas nasu babba wanda suke zuwa na Madinatu, shine Madinatu, wanda a shekarar na har gwamnan Borno ya halatta. To gaskiya wajen nan Ba abin da ba a yi yadda ake a sauran wajaje, maza mata kiɗi. Wallahi malam, idan ka je wajen nan za ka ce club ne aka buɗe ake fati, yadda maza da mata suke tururuwa. Wasu ma ba maulidi, akwai wanda suke zuwa wasu daga abokanmu. Su ba maulidi ne yake kai su ba, kawai wannan Dai fasikancin da ake wajen abin da ke kai su kenan.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Dan wa, wallahi ni ne na kashe ka, kai haƙuri. Saboda ba akan topic ɗin da muke ba. Kamata yi da jiya zaka kirawo. Yawa, ni ne na kashe ka, duk da cewa abin da kake faɗi wato ƙarfafa abin da na faɗi ne kake yi. Amma ai jama'a, ai ba mahaukata ba ne. Jiya ai da na sa wannan baya ma buƙatar kai sharhi, baya buƙatar kai sharhi. Saboda karatun jiya ne. Kai haƙuri, Malam Abubakar Maiduguri. Kai haƙuri, ni ne na kashe ka saboda ba shine topic ɗin ba. Saboda ka fahimta, ba shine topic ɗin ba, Malam Abubakar Maiduguri. Shi yasa ka sake kira, amma in zaka kira kai topic ɗin yau, kai haƙuri. Allah ya sa mu dace. Wancan aidin mai hankali. Assalamu alaikum.
Yawwa, ya shiga.
Wa alaikum assalam. Na'am.
Ina wani malam?
Na'am, ina gajiya, barka da zuwa.
Barka da zuwa. Na ce malam, ni na ɗan ƙarin bayani zan ɗan yi.
Na'am, akan me? Amma dai ba ba wai akan
Wato su topic da muke magana akai, topic da ake magana akai.
Yawa, to shi na'am, ina ji.
Wato su mutanen, malam, a koyaushe idan aka yi magana za ka ga sai su ringa ƙoƙari suna kawo 'yan su hujjoji ko kuma suka kawo 'yan su ɗan dabaru dai haka. Kuma kullum sun fi kafa jahilai ne. Suna abu ne kamar matafiya tare da addinin Kirista. Yanzu Kirista idan suka zo za su ce ma Allah uku ne. Misali. Za ka yi ta tambayan su ba su kawo ma amsa ba. To haka zalika su ma kullum sai ka ji sun ce ma abu kaza, su ce ma abu kaza, ba ta da ansa, suna ta yawo kawai da hankalin mutane. Kawai dai mu abin da muke yi, Allah ya taimake ku abin akan abin da kuke yi, kuma Allah ya sa wayansu mutane su fahimta.
Amin, amin.
Akan cewa ga gaskiya.
Amin, amin.
Eh, wannan shi ne, in baka ba kawai wannan su dabaru suke su karɓi kawai kuɗaɗen mutane su je su ta yin abubuwa, shikenan aikin da suke yi, mun san su ai. Kuma shi wancan da ya kira magana da yake magana na Maiduguri na rannan ɗin nan, ko da suke ba topic ba ne, bari dai yi shiru kawai ma magana ma ba topic ba ne, mu a Maiduguri muke ai.
Allah ya sa mu dace.
Allah ya taimaka, Allah ya rufa.
Amin, amin, amin. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am. Dan wa da wa muke?
Kada mai an wani lafiya, ya aiki?
Alhamdulillah.
Hello.
Hello, ana jin ka, muna ji sosai, muna ji.
Ina magana da Ibrahim Khalil Dan Maliki daga nan ƙasar Libya.
To Malam Ibrahim Dan Maliki, muna jin ka.
To alkali ni kira ne maka fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya ƙara faɗin ƙirji, Allah Ubangiji kuma ya sa ikilasi a cikin al'amura.
Amin, amin. Allah ya mana haka, Allah ya mana haka. To. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Malam Albaisi, kai ne na ƙarshe. Assalamu alaikum. To, Malam Albaisi, network ɗinka kuma zai yi matsiya. Kai ne na ƙarshe. A hayya qayyum. To, Malam Albaisi, sai ka ƙara bugowa. In ya ƙara bugowa na kai shiga to. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am.
Malam Alkanawi, barka da ƙoƙari.
To Malam Albaisi, barka da.
Allah ya saka muku da alkhairi wannan ƙoƙari da kuke.
Allah ya karɓa.
Wato akramakallahu, a naji maudu'i da ake tattaunawa a kai. Ni abin da zan ce a wannan maudu'i shine. Assalamu alaikum, ana ji na kuwa?
Ana jin ka, ana ji. Sai dai yana shiru a mota kake.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, ana jin ka, sai dai a mota kake yana shiru ko a babur.
Ok, yanzu ana ji?
Ana ji. To Malam Albaisi, Ya wannan ɗinka. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum malam.
Wa alaikum salam.
Ko ana cikin
Eh, akramakallahu, ana jinka.
Ana barka iwar haka.
Yawwa malam, barka da zuwa.
Ya gida, ya al'amura?
Alhamdulillah malam.
Ya kuma da'awa?
Alhamdulillah, Allah ya karɓa mana.
To malam, Allah ya sanya mana.
Amin malam.
Wato wannan to ka tattauna a kansa. Na ce suna cewa ana ganin Allah da mutu.
Na'am. Assalamu alaikum. To wala malam, akramakallahu, ka ƙara bugowa. Shehu Ibrahim yana da littafi da ya ambace shi Tabsiratul Anami fi jawazi ru'yatil bari fil yaqzati wal manam. Har littafi ya akan ganin Allah a farke kiri da muzu. Shi yasa wani ya zo gefe yana cewa wai ai idan suka ce ganin Allah suna nufin da zuciya, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, a'a, ka je ka koma ka karanci littattafan shehunanka. Yawa, ka ga me suke cewa farko kafin ka zo. Shi yasa in kuka shiga cikin littattafan Ibn Taymiyyah, jahilcin ku ne yake fitowa da kuma ha'inci da juya abubuwa akan yanda suke. Ku kuna da aƙidar ganin Allah ƙiri da muzu. To da haka kaga ba kai wa Ibn Taymiyyah adalci ba. Shi yana cewa sufaye in suka ce, wani sufaye? Ku kenan, ku da kuke da aƙidar ganin Allah ƙiri da muzu da ku yake. Sannan ka ɗauko zancen Ibn Taymiyyah ka ce ya ce wai sufaye in suka ce ganin Allah suna nufin da zuciya, wato su wa'ancan sufaye kenan, amma ku ganin Allah ƙiri da muzu. Sheikh Ibrahim Yas yana da wannan littafi, ka je ka siya in baka da shi, Tabsiratul Anami fi jawazi ru'yatil bari fil yaqazati wal manam. Haka Shehu Ibrahim ya ambaci littafin Tabsiratul Anami fi jawazi, cikin mai halaccin ru'yatil bari, cikin halaccin ganin Allah, fil yaqazati, ƙiri da muzu, a farke ba a bacci ba, sai ya ce wal manam, da kuma cikin bacci. Yasa wannan shine aqidar ku kenan. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Akramuka Allah, kana samun matsalar network. Shi yasa in ka ji suna zuwa suna wannan, to sun je sun tara jahilai, amma dukkanin wani ɗalibin ilimi kai aka ce ka zo gabansa ka yi bayanin nan ma ba ka zo ba. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum. Ana ji na?
Eh, ana ji malam. Akwai matsalar network ne, ana ji.
To abin da
Na'am.
Abin da nake so na ƙara bayani a kai.
Na'am.
Kuma wanda ya kamata a yi tarkizi a kai.
Na'am.
Shine mas'aloli ne guda biyu. Suka rukunkume su don su juye musulunci, su canja shi, su karkatar da shi a ya zo da shi. Mas'ala ta farko shine cewar ana ganin manzon Allah da muzu kuma ya ba da sako. Mas'ala ta biyu shine wannan wanda kake tattaunawa cewa ana ganin Allah kiri da muzu. To kaga ita ma wannan mas'ala ce wacce take mai girma.
Allah ya samu
Buɗe wannan ƙofa ta ana ganin Allah, ana ganin manzo. To shikenan, duk lokacin baƙon abu a cikin addinin musulunci ya ƙirƙiro wani abu, sai wanda ya ƙirƙiro ya ga Allah ya ce masa kaza. Idan mutum yana so ya ɗora kansa a wani matsayi, yanzu duk matsayi ya zamana wato shi shehinsu yana ɗora ya ce yana da kaza, zai yi kaza ranar alkiyama, zai yi kaza kaza, muridansa zai shigar da su a yana da wani aljihu da zai shigar da duk waɗannan abubuwan.
Duk idan ka tike waɗannan ‘yan hakika ɗin in suka tashi ka mili za su ce Allah ne, sun karɓo ne daga wajen Allah. Kamar wanda suke cewa haddasa ni kalbi. Saboda haka daga ya zo maka da wani gingime mai abu sai ce daga wajen Allah ya samu labari. Wannan ya zo maka da wani gingime labari. Kamar yanzu kaga Salatul Fati, ai kaga cewa kai manzon Allah ne ya kaga ai in ba su tabbatar da wannan aqida ba, ta ya za su samu wannan hanya? Ina fatan kana fahimta.
Sosai ana fahimta mana.
Hello?
Hello, ana fahimta, ana ji.
Saboda yawa wannan aƙidar idan aka tabbatar da ita shine sai su kafa wayannan aƙidin nasu a gefe. Amma idan ya zama na an ruguje wannan babu ita, sai su abin nan. Amma yanzu idan ka lura an samu ci gaba. Ci gaban da aka samu, ba sa yawan ikirarin ganin Allah ɗin. Ina fatan kana ganewa. Ba sa ikirarin ganin Allah, sun fi ikirarin ganin Allah da ya sallam, kuma yana ba su sako. Sai suka ga idan suka takaita da wannan ma ya isa, wancan idan suka ɗauko to babu wata shubhar da za su dogara da ita wacce za su laɓe wacce abin zai yi. Da shubhar da suka laɓe da ita, sai suka laɓe da shubhar cewa manzo Allah sallallahu ya ga Allah kiri da mutu, wanda kaga wannan bani. Amma za a ga dukkaninsu sun fi tafiya akan cewa eh tabbas ya ga Allah. To idan ga Allah sai su ce to abin da ya halatta ga manzo ya halatta ma ga abin nan wanda shi Shehu Ibrahim ya faɗa. An gane ko? To saboda da wancan shi yasa sai suka tabbatar da wancan. To shi yasa za ka ga galibi sun fi gina aƙidar su, ko yaya suka samu wata shubha sai su makale akan wannan, ko za su makale iya ƙarfin su, ba su yadda suka sauka akan wannan aƙida. To wannan shine, saboda haka abin da ya kamata mutane su fahimta shine Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kawo mana addini, kuma kowa ya Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbi wa in lam taf'al fama ballagta ris. Kowa ya tabbatar da cewa manzon Allah ya isar da addini, kuma kowa ya tabbatar da cewa abu a rayuwar manzon Allah wanda ya saura ba a isan mana shi a matsayin kowa ya tabbatar da wannan. To waɗannan abu mana baki waɗanda asali aƙida ce ta Yahudawa wanda suke so su ɓata addinin musulunci. To wannan shine, saboda haka ya kamata wannan kuma a kiyaye da wannan. To wannan shine abin wannan maudu'i. Allah ya sa mu dace.
Amin malam, amin malam. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. To kaga na cewa wani ya ce sufaye idan suka ce ganin Allah suna nufin ganin Allah da zuciya, bayan Shehu Ibrahim ya yi littafi Tabsiratul Anam fi Jawazi Ru'yatil Bari fil Yaqazati, shi ma ai suna cewa wannan ko kaga. Sannan kuma ya zo a cikin wannan littafi wayan da na karanto, wato Shehu Ibrahim ya fake da cewa ai manzo Allah ya ga Allah. To tunda manzo Allah ya ga Allah, wali ma zai iya ganin Allah. Wanda kuma hatta manzo Allah ya ga Allah mahallin niza ne. A ƙa'idar ilimi shine me? La yustadallu bi mahallin niza. Yawa haka malamai suka faɗi. Da haka manzo Allah ya ga Allah da idansa na zuci, a da idansa na goshi, shi kansa mahallin niza ne. To yaya za a je mahallin niza a ɗauko kuma a ɗora hukunci akai waliyi ma zai ma iya gani? Wannan saba ƙa'ida ne na ilimi tare da girmamawa. Haka muke, ba ma zagin kowa saboda zunubanmu ma sun mana yawa, ballantana mu zage ka har a ɗibi kyawawan ayyukanmu a baka, ba ma zagin kowa. Amma dukkanin wanda ya magana cikin addini muna da haƙƙi mu yi magana, saboda ba manzon Allah ne ya yi magana ba, ba sahabi ba ne. Yawwa, akwai ƙa'idodi kuma na malamai da suka zo bayan sahabbai suka shimfiɗa, to sai mu yi amfani da waɗannan ƙa'idodin.
In wani a wannan zamani yayi magana, sai mu auna da ƙa'idodin da suka bayar. In ta dace maganarsa da wannan ƙa'idodin, sai mu karɓa. In bata dace ba, mu fito mu yi wa al'umma bayani cewa ana ganin Allah ƙiri da muzu. A wannan bai kamata ba, yawa bai kamata ba, kuma ba mas'ala ba ce wacce take ake tattaunawa. Wannan da haka wanda na danna ya ɗauko zancen Ibn Taymiyya, wai sufaye idan suka ce ai kaza Ibn Taymiyya ce wai da zuciya. A shewunku cewa suke da ido wannan suke ganin Allah, da ido wannan nanan na goshi, ba wai da zuciya ba. Kakka ɗauko zancen Ibn Taymiyya, yawa ka je ka nemo dai hujjoji na shewunanka da zaka ba su ka kare su, amma banda zancen Ibn Taymiyya. Duk lokacin da kuka shiga cikin littattafan Ibn Taymiyya, in ma kaga son zuciya daga ku har malaman ku, ko kaga tsantsar jahilci, yawa ko a murɗa abin a bankara, dole sai ya biya dace da abin da kuke so ku tabbatar. Ku ji tsoron Allah. In ba ku da hujja ku shiru, yawa, amma kar ku karkatar da abu ga inda yake. Wannan zalunci ne kuma ba adalci ba ne, khiyana ne ilmiya. Allah ya sa ku gane, Allah ka fahimtar da ku, Allah ya sa ku daina, Allah ya shirye su masu yi. Idan kuma ba za su shirye ba, ba masu shiryuwa ba ne, to Allah ka tona musu asiri, dukkanin al'umman manzan Allah su fahimci akan bata suke. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.